Suratul Baqara. Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Wannan cikin ci gaba da tuna ma Bani Isra'ila da ni'imomin da Allah ta'ala ya musu. Kamar da muka faɗi baya cewa Bani Isra'ilan Madina ake magana da a yayin saukan Alƙur'ani. Amma ana faɗa musu abin da aka yi makakanninsu, sai kuma ana cewa ku, ana cewa ana kamar ka ce su wa'annan su ne tun wancan zamanin, saboda al'umma ɗaya ce. Saboda ana tunatar da su ni'imomin da Allah ya musu da kuma irin yadda suka yi ta butulci, kuma Allah ta'ala yana saurara musu, bai masu gaggawan ukuba ya share su aka manta da su a tarihi ba. To yake cewa ku tuna kuma da yayin da muka ɗauki alƙawarin ku, alƙawarin da aka ɗauka nasu wanda yake yana nan tafi a wani wuri, la tubayyinannahu wala taktumuna. An ba su an aiko Musa alaihi salam da saƙo, an sauka masa da littafi a Taura. Aka ɗauki alƙawarin su cewa to tunda su an fifita su da sanin wannan kafin sauran al'ummu za su koya ma sauran al'ummu ba su koyi shi. Kuma a wasu a wurin tafsiri akan ce yana kinaya ne ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam cewa za su bi wannan sako su nuna ma sauran al'umma, kuma za su yi alƙawarin za su yi aiki da abin da ke ciki, kuma in wannan manzon da aka yi alƙawari ya zo za su koma su bi shi. Duk suka yi alƙawarin hakan. Kuma warafa na fawqakum tura, muka ɗaga dutse birbishinku don ƙarfafa wannan alƙawari. Dama ainihin a inuwan wani tsauni suke, ƙaton dutse ke. To suna da za a ɗauki alƙawarin nasu sai Allah ya ɗaga dutsen tun uku shi. A wani wani ya cewa izna ta kanar jabala fawqakum, aka tumɓuko dutsen sai suka ga ya tashi sama kamar girgije, ya tsaya a daidai kansu. Aka ce kun ɗauki alƙawarin, suka ce mun ɗauka, mun ɗauka. Suka tabbatar da cewa a nan fa ana iya jeho dutsen ya faɗo a kansu, shikenan kuma ƙarshen su kenan. Muna cewa da ku khudhu ma atainakum bi quwwa, ku karɓi abin da muka ba ku da ƙarfi. Wato wannan alƙawari ku ɗauke shi da ƙarfi, wato ku riƙe shi ƙanƙam kenan, ba ta alƙawarin cewa ba za ku taɓa saɓawa ba. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, ku kuma tuna abin da ke cikin sa ko za ku sami tafawa. Wannan ne kawai mafita gare ku. Wato ku riƙe wannan alƙawari, in ku riƙe shi ne kawai mafita gare ku, ku riƙe shi ƙanƙam. To duk kuma suka ɗauki wannan alƙawari, sun sa alƙawarin ba na wasa ba ne. Da idan aka ce kawai kun yi alƙawari suka ce eh, to shikenan aka tashi, sai wani yana iya tunanin cewa to ba sai ya cika alƙawarin ba. To sai ga cewa alƙawarin fa an ɗauka da ainihin ba shi tsoro da mutuwa ne. Dutse ya zama kamar girgije birbishinsu. Wato a daidai wannan lokacin za a ce kun ɗauki alƙawarin, za su ce ba mu ɗauka ba. Me ake tsammanin zai faru? Kawai sai dutsen ya duro a kansu ya naƙishe su, an gama. Sai dai a karanta tarihin waɗansu mutane da suka yi butulci, suka ƙi ɗaukan alƙawari kuma aka shafe su. To ku tuna da wannan. Thumma tawallaytum min ba'di zalik, sannan bayan wannan kuka ba da baya, wato kuka bijire ba ku bi abin da ke cikin attaura din ba. Fadla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin. Da ba dun fadlan Allah da rahmarsa gare ku ba, da kun zama cikin tabako, wato da Allah ya muku gaggawan azaba. Wato da ainihin bayan da kuka dawo, duk da alƙawarin da aka ɗauka masu ba alƙawari ɗaya ne ba. Daga cikin alƙawarin akwai cewa za su yi aiki da abin da ke cikin attaura su a kansu, ɗaya ke. Za su bayyana shi ga sauran mutane, ba su ɓoye shi ba, biyu ke. Sannan kuma ran da Allah ya aiko manzon tsira na ƙarshe, duk za a koma ga saƙon shi. Duk suka ce sun ɗauka. To farkon saɓa alƙawari da abin da aka ce su yin suka ƙi.
Sannan kuma suka nuna ma sauran al'ummu, suka maida addinin ƙabilanci, ya zama sai ƙabilansu kawai, maimakon ma suke addini ba su batun addini, suna batun su bani Isra'ila ne kawai, su ne zaɓaɓɓun Allah, illa iyaka addinin nasu ne. Sannan kuma yanzu gashi an turo wannan annabi, kuma gashi sun ce ba za su bi shi. To haka. To tun lokacin da suka ƙi bin attaura da kuma ƙin bayyana saƙon ga sauran al'ummu, da Allah ya so ya kama su da wannan laifin da ba su sun zama tarihi, sai dai kuma a ce kawai an taɓa turo Musa da saƙo zuwa bani Isra'ila, suka saba na farko aka ƙyale, suka saba na biyu, amma a ce ayin suka bauta ma mariki da an halaka su duka, amma dai aka halaka waɗanda suka bauta ma mariki kawai, aka karɓi tuban sauran. To ana nan kuma suka yi kaza aka sa ƙyale su, suka yi kaza aka ƙyale su. To amma da suka yi kaza sai aka shafe su, ta shi kenan ya sun zama tarihi. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. كما أي كن سن waɗanda suka yi shishigi daga cikinku a Asabat, muka ce da su ku kasance birori ƙasƙantattu. Kun san wannan, wato ma'ana su riga sun san, suna da labarin su wa'annan bani Isra'ila da ake magana da su. Ai kun sani, kaga sun sani kenan, sun sani sarai cewa kissan zaman su a bakin wani gari, a bakin kogi, kusa da bakin kogi a wani gari ana cewa ko Aila ne sunan garin, dai sun zauna dai a bakin kogi suka daɗe a wurin. Kuma daga cikin muhimmin abincinsu shine ainihin kifi wanda suke kamawa daga ruwan da ke bakin kogi. To sai kuma murin da aka yi musu cewa ba aiki ran Asabar, kamar horo gare su, domin tun farko Juma'a aka ba su a matsayin ranar ibada, suka ƙi, suka ce Asabar suke su. Sai aka ce to shikenan, Asabar din, amma ran nan ba za a yi aikin komai ba, ibada kawai za a yi. To sai ya zama na ranar Asabar sai su ga kifaye da yawan gaske a ruwa. Mutum ya zo bakin ruwa sai ga kifi iyakan ganinsa. Ranar da ba Asabar ba kuma sai su ga ba su ga kifayen ba. Mutum sai ya shiga ruwa ya kama kaɗan, amma ranar Asabar sai a gan suna ta yawo. To ta yiwu dai fitina ce kuma dai aka ana gwada su a gawa zai bi umarni. Don kifayen da waya zama ainihin suna da labarin cewa Asabar ne su fito su yi wadaka. Allah ta'ala kuma dai ya shirya haka nan. Sai suka yi tunanin cewa to ya za a yi ne, gashi ranar Asabar an fi samun kifi, gashi ba a aiki, ran da ba Asabar ba kuma sai ga ba kifayen ku kaɗan za ka kama. Sai shaidan ya sawwala musu cewa to ai tun da an hana kama kifi ran Asabar, yadda za ku yi ranar da ba Asabar ba, ku haƙa wani kududdufi ne a gefen kogi ɗin, sai ku yi masa ainihin hanyar ruwa daga kogin zuwa kududdufin. To idan ran Asabar ta yi sai ku ƙyale kifayen sai ta shiga kududdufi, in sun shiga sai ku datse ranar Asabar, sai ku datse wani hanyar ruwa. In kuka datse ran Asabar sai ku bari sai ranar Lahadi ku zo ku kama. To shikenan sai suka bi wannan wahayi na shedan, wasunsu suka ga kifaye na shiga kududdufin da suka yi, sai suka doɗe ran Asabar. Ranar Lahadi da Litinin da sauran suka zo kai ta kwasan kifaye. To wasu wannan kisan shi na tafi a cikin Araf da ɗan tsawo. Wasu daga waɗansu mutane suka shiga masu wa'azi daga cikin su cewa wannan fa kun san Allah ya hana, suka ce to ai ba ranar Asabar maka kama ba, to amma ranar Asabar kuka datse. To daga nan ma dama karra'i hawla al-hima yushaku an yarta fi. Daga ɗan kamun tsayawa ran Asabar sai aka ce to mai zai sa a datse ran Asabar ɗin, ran Asabar ɗin ma a kamo su kawai ma. Sai aka shiga kamin su kawai har ranar Asabar ɗin. To shikenan sai Allah ta'ala ya zo da horon sa ga waɗanda suka yi ɓarna ɗin. Sai aka ce musu ku zama birori.
Ma'anan khasi'in ana cewa abin nan matsurudi ne ma'anan sa, kamar akan ce hasa alkalb, ma'ana ya kori kare ke tsare da hutu, amma kuma yana da ma'anan kaskanci. Nan ya ce matsurudin, haka ne, matsurudin, mamsukin, matsurudin, abin korewa, ma'anansa kenan a luga. Wanda ke akwai wanda suka fassara shi da cewa yana nufin kaskantattu, wato nisantattu daga rahamar Allah, aka kore ku daga rahamar Allah. Ba duk kaskantattu ma duk yayi. Sai aka ce ku zama birori, wato aka shafe su ya zuwa suna mutane suka zama birori. Da yawa masu fassara da ruwayoyi ma da dama sun tafi akan cewa ainihin shafewa da aka nace mashi mas, a shafa wani halitta zuwa wani abu, a juya shi halitta kenan. Ya Allah ta'ala ya hori waɗansu bayi da irin waɗannan nau'i na azaba na a maishe su birori da aladu. An mai da Yahudawa birori da aladu da dama, amma waɗannan birori da aladu da muke gani ba ka wa'annan ba jikokin wa'ancan ba ne, wa'ancan ba kakanninsu ba ne. Su wanda duk aka shafe su birori, aka shafe su ne a matsayin horo, sai ya zama gashi sun zama biri da sifan mutum, za a iya gane shi, za a cewa wani, amma ba zai iya mai da amsa ba, zai iya magana, sai dai a ga yana nuna baƙin ciki, kuma ba zai iya magana ba, ba kuma an ce kamar yadda aka ce ma ba zai iya ci da sha ba. Saboda haka halaka ne dai kawai kafin su mutu. Kuma an ce ainihin duk wanda aka shafe zuwa wani halitta din tsanani su kwana uku da rai, saboda haka an halaka su. Ko da yake yanzu in muna ma waɗannan tsinannun gwabi da miyagun abu ayyukansu, mukan ce musu jikokin birori da aladu. To sun sa abin da muke, domin kakanninsu ne aka maida haka. Ko da yake su ba jikokin waɗannan da aka shafen ba ne, amma dai ba kakanninsu ba ne, miyagun ayyukansu ne yasa aka shashafe su suka zama, wato aka maishe waɗannan da suka yi su ranar Asabar ɗin nan, sai aka maishe su birori, ta yadda ainihin za a ce wane kuma ashe kaga abin da ya faru da kai, dama mun ce maka kai ci kai taitayin ka kai. Kuma masu fassara suna cewa lokacin kamar yadda ya zo a Arab an ambaci ƙungiyoyi uku, amma a wajen tsamarwa sai aka nuna an tsamar da ƙungiya ɗaya, domin akwai ƙungiyar da ta yi shishigi, akwai wanda ta yi wa'azi ba ta yi shishigi ba, akwai wanda ta yi shiru, ba ta hana ba, ba ta yi ba. To amma da aka tashi tsamarwa ɓangare ɗaya aka tsamar, sauran aka shafe su ya zuwa birori. Faja'alnaha nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Muka sanya ta ita wannan ainihin azabar shafewa din kenan. Annan ya ce almasha, shafe wanda aka yi musu din, muka sanya ta zama uquba. Nakal, ma'anan nakal shine ainihin uquba, kuma har wala yau tsoratarwa, ibra, luratarwa, tsoratarwa ga wani kada ya aiki irin wannan. Idan aka horo wani da wani irin nau'in horo wanda zai zama abin gani ga wani, ya zama nakal. Muka sa wannan ya zama nakal ga abin da yake gabanta, ita wannan shafewa din abin da suka yi kafin ta kenan. Ai ibratan liman hadara wa shahada fi dhalika al'an, shine ma bayne da wanda ke gabanta din, ba wanda ya wuce ba, wanda ke gaba gare ta. Naka ce abu bayne dai, bayne dai, abin da yake nufi gaban ka ne, ba bayan ka ba, wato tsakanin hannu biyu, ma'anan bayne dai din kenan. Bayne dai tsakanin hannuwansu biyu, ma'ana a gaban sa, ko ba lura ba. To lima bayne dai ga abin da ke gabanta, wato mutanen da suke lokacin suka gani, mutanen zamanin suka ga wannan da idanunsu. Ka san wane gashi kana ganin sa, ka san wane ne, kuma gashi yanzu ya zama biri. Ka ce wane ya ne wani dan tagumi ya ka kila hawaye ya zubo, tun da yake mutum ne, mutum biri ne, ya dan tagumi gashi shine dai kuma dai, amma dai yanzu ya zama kuma biri, kuma sai shi kenan. Haka nan ba tsanani ya kwana uku kafin ya mutu, ai jana'izan biri din waje aje aje a rufe. To kaga su sun gani, sun ganin ma idanunsu.
To wa ma khalfa har wala yau ita wannan ta zama darasi ga wanda suka biyo baya. Wanda suka biyo baya kuma kaga za su ji tsoron ai ibratan liman ba'da aida. Wanda suka biyo baya za in suka shiga wani shishigi Allah ya hana wani abu. Ba kamun kifi ran Asabar ba, wani nau'in kuma abin da Allah ya hana in ya ce kada ku yi kaza. To kaga sai a ce to fa ko kuna son Allah ya muku irin wanda ya ma masu shishigi a su ne. To wannan ko ya kamata ya zama abin tsoro, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ƙarshen magana wa mau'izatan lil muttaqin, kuma wa'azi ga masu takawa, masu tsoron Allah ta'ala, kuma nan gaba zai zama wa'azi gare su cewa kamun Allah fa. Ai wal kulli man yatta'izu wa ya'tabiru wa yanbaghi an yakuna min as-salihin. Wanda duk zai zama mutumin kirki, to wannan wa'azi ne shi gare shi. Wannan wa'azi ne. Kaga wannan su ne suka yi, kila mutum ya gada su kai su kama kifi ba malam ranar Asabar. Yanzu da zamanin yanzu ne ai ma za ga wannan ba ma laifi ba, a ce kawai don ya kama kifi ran Asabar. Yanzu abubuwan da Allah ta'ala yake hanawa al'umma su zai kema, suna je suna gani, har ma sai alfahari da suna yi, kuma nakala bai zo ba. Kaga idan kaga gara masu wanda nakal din ya zo musu yanzu nan da irin wannan sai mutum ya firgita. Amma in ka ji shiru to kar ka ɗauka an wuce ne, saura kamun Allah na lahira ke. Sai zama abin wa'azi kaka cewa tun da kaga wa'annan sun laifin da suka yi kenan aka kama su da shi, ka kiyaye Allah abin da yake maka ka bari, ka bari kawai. An gallaza musu sosai akan hukuncin Asabat a matsayin ranar ibada, ba ranar wani aiki ba, aka haramta musu ayyuka a ranar Asabat. Har ma hukuncin kisa ne ga wanda ya aiki. A cikin Bible ɗin da suke hannunsu yanzu akwai inda aka labarin da aka bayar na wani mutum ranar Asabar ya je gona aka kashe shi a bainar jama'a, ya aiki ran Asabar. Har yanzu akwai wasu Yahudawa ba su aiki ran Asabar, amma sai kaga suna yin aikin dai, amma dai ba wani sukan yi dai na abin nan dai na dai faɗi da ya ra'ada. Akwai kaman wani abu ya taso, kamar su ce ba za su tuka mota ba sai dai su hau su taka da kafa, ko kuma ba za su ga irin wa'annan dai. Har yanzu akwai wasu Yahudawa masu wannan. To amma mun fahimci cewa rashin aikin Asabar ba wai hasatan ibada ne ga Allah ba, wanda dama ya ɗora ma al'umma ta yi da dama wani nau'in ibada ne da Allah ya ta'ala yake buƙatar a yi masa, to da ainihin ya zama zaunannen ibada kamar sallah da azumi, wanda Allah ta'ala yake cewa kutuba alal ladina min qablikum, dangane da azumi, kutuba alaikum siyamu kama kutuba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To kaga da rashin aikin Asabar wani abin kirki ne, da sai a ce kutuba alaikum as-sabt kama kutuba alal ladina min qablikum. Shi duk da ibada ne ya zama a wurin su, to amma ya zo a sigan horo ne. Akwai wasu abubuwan kamar wasu abubuwan da aka haramta musu na dangogin abinci, ba domin haramun ba ne, sai domin an hore su musu, saboda taurin kai ne irin nasu. An ce a ibada ranar Juma'a, suka ce ba su son Juma'a, su Asabar suke su. Aka ce to shikenan, Asabar ko eh to ranar za ku ibada ne kuma kawai ba za ku yi aikin komai, sai ya zama masu masiba. Saboda haka ba ibada ne ba dama tun asali, amma horo ne, ko ba lura ba. Wannan iya cewa to Juma'a ranar ibada ce, sai mu ce eh haka ne. Yawan mutane sun ɗauka Juma'a ranar hutu ce, ranar ibada ne, ana son a yi salloli ne, a addu'o'i a ranar tun kafin zawa, lokacin da za a yi sallah na azuhur ko a kai tsaye da Juma'a, za a yi ta salloli ne da addu'o'i, kuma har ya zuwa faɗuwar rana, musamman ma gab da faɗuwar rana ɗin, a yi ta zikiri da roƙon Allah. To amma duk da haka a nassi ba a ce mana rannan kar a yi aiki ba, sam sam sam, ba a jarabce mu da wannan ba, cewa rannan ban da zuwa gona, in ta kama za a je gona, za a je gona, lokacin sallah ya yi sallah, ko ba lura ba. To amma wannan ya zo a cikin to kun san wannan, kaga cewa da Allah ta'ala ya ce wala qad alimtum, kaga su mutanen su bani Isra'ila da suke zaune a Madina sun san labarin kenan sarai. Shi yasa aka ce ai kun sani, wato kun san cewa wa'ansu mutane daga cikin ku sun shishige a Asabar kuma an halaka su, an maishe su biroji.
Abin halaka su. To wannan yana da cikin abin da ya kamata ku yi la'akari da wannan. In Allah ta'ala ya kama ku da wani laifi kuma ba za a sake maimaita irin wannan. Akwai daga cikin masu fassara wanda ya ce an maishe su tamkar birori ne ma'ana. To amma da yawa wannan yana ya saba ma fassarar da mafi yawan masu tafsirai suka tafi akai da kuma ruwayoyi ma sosai cewa lalle an mai da su birorin da aladu a wayan saurare. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Ko kuma tuna da duk dai wannan ana tunatar da su ne abubuwan da aka yi masu ada. Ko kuma tuna da yayin da Musa ya ce ma mutanensa Allah yana umurtan ku da ku yanka saniya. Wannan kissan batun saniya wanda daga nan wannan sura ta sami suna. Galiba surorin Alkur'ani yakan kasance kalma ce kawai da aka ambata a ciki, ba wai yana nufin suran tana maganan wannan ne. Suna ne kawai ta samu sanadiyan an ambata. Asalin shi ma akan ce suratul lati zikira fiha al-baqara, sai maganan yayi tsawo. Da kun ka ce suratul lati zikira fiha al-baqara, sai kawai ana cewa suratul baqara din. Saboda haka ko a wani harshe aka fassara alqur'ani bai kamata a ce suratul baqara a ce suran saniya ba, san bai da ma'ana. Kamar idan mutum sunansa Salihu ne, ba sai ka ce mutumin kirki, ai sai cewa ne kuma kake kira. In sunansa Salihu ne, Salihu za a ce masa, ko ba lura ba, ko sai a fassara kalmar zuwa wani harshe. Yawa ma tun da dai suna ne kawai, sunan sura kenan bakara, sunanta bakara kawai, ka manta da ma'anan bakara ɗin, saboda ainihin ta ɗauki suna ne haka, ba kuma yana nufin tana maganan bakara ba ne, amma dai an ambaci labarin bakara. Asalin labarin na da tsawo wanda yake a nan akwai takdimi da akhiri, ba kawo goshin labarin ba saboda ainihin ba ya zo a matsayin ana ba da labari ba, ya zo a matsayin ana tunatar da bani Isra'ila ni'imomin da aka yi musu ne da irin butulci da kuma su suka yi. To sai aka ambata musu batun saniya, sun riga sun san labarin, shahararre ne a wurinsu. Na wata doguwan kissa ta wasu na aka ce wani yaro maraya shike da wannan saniya wanda shike nan abin da mahaifinsa ya bar mashi. To ya kasance yana ta kiwon saniyan haka nan dai, kuma dai suna fama da talauci, ba su da komi illa iyaka kawai inda abin da suka iya samu na nonon saniyan shi ke. To Allah ya nufin arzuta shi ta wata hanya sanadiyan wannan saniya din. Sai ya zama wani mai kuɗi ɗaya daga cikin magadansa sai ya laɓaɓa ya kashe shi da fatan ya gaji dukiya. Sai aka gan shi ya mutu, kuma aka tabbata an kashe shi ne a gona ba tare da wani ya gani ba. To sai ana tunanin to waye alayhi salam, annabin Allah ya annabi Allah, ga wani mun sami babanmu ƙasashe a gona ba mu san wanda ya kashe shi ba. To sai ya ce masu to wannan ban san abin da zan yi ba, illa iyaka sai dai Ubangiji na ya umarce ni da abin da zan yi. To sai Ubangiji ya masa wahayin abin da ya kamata yi, Allah ya masa wahayi ma. Sai ya ce to Allah ya umarce ku da ku yanka saniya ne. Yana cewa ku yanka saniya, maimakon su shiru su ji bayani, uf, sai suka fara magana. Kalu a tattake zana kurwa, kana ne ka ɗauke mu kuma abin wasa ne? Mu muna ce maka baban mu mai kuɗi ya mutu, me za mu yi mu gano wanda ya kashe shi? Ba ya mutu ba, kai an kashe shi, wa ya kashe shi? Kawai da zuwa mu wai a yanka saniya, wai ka ji a yanka saniya. To ku saurara mana ku ji batun in an ka je kana neman bayani kace to yanzu baban mu ne gashi an kashe shi, ba mu san wanda ya kashe shi ba, la'alla ɗaya daga cikin mu ne ya kashe shi yake son ya gado ko me ya faru, mene abin yi? Sai ka ce saniya za ku yanka, ba sai ka shiru ka ji ba bayani ba. In kun yanka saniya za ku yi kaza, za ku yi kaza, sai an ga maka bayani kace to madalla. To kawai da cewa Allah ya umarce ku yanka saniya, wuf, sai suka ce to wasa kuma kake da mu. Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, ya ce ina neman tsarin Allah da in zama cikin jahilai, wato jahilai ke wargi, mutanen kirki ba su istihza'i, ba wasa nake ba. Allah in ce wasa ko gaza ana yin wasa ko akan yi ba'a, amma ba istihza'i ya bambanta. Sannan kuma ko ana ba'a, ba a yin wasa da Allah. Me Musa ya ce musu?
Inna Allaha ya'murukum. Haba, wannan zai zama wasa? Wannan ba kan wasa ba ne. In ma kana jin wasa sai ka ce ai kai ne na ganin kai kaza ne, ni ne nake gani, ba wai in ce maka ai Allah ya ce kai kaza ne. Ai yanzu ba a wasa da Allah. Yace a'udhu billah, in zama kuma ina warki da sha'anin Allah. Na ce muku Allah ya ce, kuma ku ce ina wasa. Ana wasa da Allah ne? To sannan sai suka zanto sai suka manka qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hito, ku roƙa mana ubangijin kai bayyana mana wace saniya za mu yanka. To saboda Allah ma in ka tsaya ma aka ce ka yanka saniya ba sai kai shiru ba a gaya maka, tunda an ce yanzu aka ce ka yanka saniya ka raba ma talakawa nama, ba shi kenan ba, sai ka ce wace saniya. Duk saniyar da ta samu mata ya ba sai a yanka ba, ko ba haka ba ne? To su kenan dai abin ka dai da Bayahude da ta'annuti. Sai wai to roƙa mana ubangijin ka ya bayyana mana wace saniyar mahiya, ita wace saniya ce za mu yanka. Wato a bayyana masu wata saniya kenan takamaimai. Wato nan ya ce zannu annal baqarata ajibata sha'an fa salu an awsafiha, sun ɗauka wata saniya ce ta musamman ta bambanta, saboda haka suke nema a ga musu sifofin ita wannan saniya. An dai ce a yanka saniya, kuma kowace saniya saniya ce, an gama. Idan aka ce ka yanka saniya ka yanka akuya fa, ka yanka saniya? Ko ka yanka taguwa, ai baka yanka saniya ban. An ce ka yanka saniya ka yanka dan maraki, shi ma ba saniya ka yanka ba, amma ka sami abin da aka ce ma saniya, wanda a luga sunanta, a urfin mutane sunanta saniya, shikenan ya wadatar. Amma dai sai suka ce wai wace saniyar? Tambayi Allah ya ga mana. Qala innahu yaqulu, wannan kuma ya nufin sai Allah ya ce to, ya ce Musa ya ce to ya rabbi, to su ce wace saniya? Qala innahu yaqulu inna baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'maru. Yace to Allah yana ce maku ita wannan saniya saniya ce wadda take ba tsohuwa ba, ba kuma yarinya ba, a'a baina baina tsakanin hakan, mata wasu ɗakin ku yi abin da aka ga muku, wato ku yanka. Wato in aka ce saniya, ka san adatan in aka ce ka yanka saniya, ko ma ka ji an ce saniya, wata saniya, ko kuma dai aka ce a yanka saniya ne misali, adatan kaga banda yar maraka ko banda yar kankanuwa, banda kuma wanda ta tsama tukum ta tsufe tukum tukum, shikenan. To sai aka ce to wannan kenan saniya dai wanda aka san ne adiya, ba tsohuwa ba, ba yarinya ba, saniya kawai. Fa fa'alu ma tu'maru, ku yi abin da aka ga muku, ku je, to ma'ana ku je ku sami saniyan ku yanka abin da aka ce muku. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launaha. Suka yi su kaji an ce a yanka saniya ba tsohuwa ba, ba yarinya ba. To launin me launin jikin? So suka ce roƙa mana ubangijin ka ya bayyana mana me launin ta. Kun san akwai launi idan akan sami ja, akan sami fara, akan sami mai dan roɗo roɗi. To a gaya musu wacce ce. Saboda Allah in zaka yi laye misali yanzu kamar zaka yi laye da rago, sai an yi wannan bayanan. In aka ce ka sayo rago ba sai ka ce a ce wani rago, a ce mata wasu ne, ko a ce lalle wanda ya kosashe sosai, ko dai wanda a ce kuɗin rago yana kaiwa nawa, a ce to dai mai arha dai yanzu dai zai sami a 10,000, matsakaici kuma zai kai daga 15 zuwa 20, in kuma ya ƙoshi sosai har daga 25 har 30 yana sayar. Misali sai ka ce to wanne kake, a ce wanne kake so, ce to a kawo matsakaici, ce to kawo 15,000, ko ai ya wadatar ko yawa. To ainihin to sai kuma idan mutum ya karɓi 15,000 sai ce to fari ko mai baki da fari, ko uda ko amale, ai ko mai uda ake ce ko uda da amale da raƙumi ne, sai ko ya ce ko wanda aka ya dinga maka kakare ba dai rago ba kawai. To shikenan dai su da abin da suka yi kenan. To me launin ta? Qala innahu yaqulu innaha baqarun safra'un fati'un launuha tasurru an-nazirin. Suka ce ya ce to Allah yana cewa ita wannan fa saniya ce wadda take safra. Safra mu a Hausan da akan ce fatsi, ni yanzu in ka ce fatsi kowa ne sai zura maka ido, sai in yara in ka ce musu yellow sai ka ga yawa sun gane. Ruwan ɗorawa ɗorawa jaje jaje kenan, safra jaje jaje ba ja ba.
Wato ainihin ba kan sami saniya da launin ɗorawa ba, ko ana samu safara za ta zama jaje-jaje ke, wato ba fara kwalkwal ba, abin nan jaje-jaje, faƙi'un launuha, ainihin launin ta na sheƙi, yana da ban sha'awa ke. Tasurun nazirin, tana faranta ma masu ganin tare, wato mutum ya gani zai ga ta ba shi sha'awa. Launi jaje-jaje gashi yana sheƙi, ya ka gani malam? Aka ce to ita ce za ku yanka. To ba sai a je a same ta a yanka ba, tunda an ji launi, in launi ne ake nema. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamutadun. Suka ce to roƙa mana ubangijin kai bayyana mana wata wannan wace saniya ce, wannan saniya fa ta yi mana kama, ta yi girgice mana, ko ta yi mana kama da wanda muka sani, ko ta rikirce mata, ta abin nan tashabaha alaina, ai ayyuha nazfa, ta rikirkice mana ke. Wannan fa saniya fa ta rikirkice mana fa. To ba ku ka rikirkita kanku ba. To dai a sake mana bayani dai, a ƙara mana bayani, insha Allah za mu shirya. To a nan sun sa sun yi sun ce insha Allah. To insha Allah dai za mu sami shirya, za mu gane wace saniya ake so mu yanka har mu samu mu yanka din. A yi ƙara bayani dai. Abin fa da rikirkitarwa. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيء فيها. To Musa alaihi salam ya ce to Allah ta'ala yana cewa ita wannan ita saniya ce la zalulun, ba saniyar huda ba, ba ta gona ba, wato ba ta yankwane saboda tana shan aiki ba, shine zalul din kenan, kaman ba wahalalliya ba kenan, ba tana aiki ba ne, tana huda ta yankwane ko kuma ainihin ta jiskata saboda ba ta aiki, ba ta da ba wahala tare da ita. Tusiru al-ard, ma'ana tusiru al-ard annan ba yana nufin la dalilun tusiru al-ard ne, la dalilun tusiru, ba wahalalliya tana noma ba, tana hudan ƙasa ba, ko ba gane ba, ba yana nufin tana huda ƙasa ba, a'a ba wahala, in aka ce ba wahalalliyan da take huda ƙasa ba, ko ba ma'anan shi kenan, shine ma'anan la zarurun tusiru al-ard, ba wahalalliyan da take huda ba, take hudan ƙasa ba, ba wahalalliya ba tana huda ƙasa ba, ba abin da ke nufi kenan, ita ba wahalalliyan da take huda ba ne. An fahimta ai, kar mutum ya ɗauka tusirul ard sabon magana ne, la zalulun tusirul ard, ba wahalalliya ba tana huda ma'ana, wala tarqir harsa ba kuma ta ba shuka ruwa, ba a shayar da shuka da ita, domin akan yi amfani da shanu wajen huda, akan yi amfani da su wajen ban ruwa, wajen jin jigo. Wannan shahararren abu ne a musamman kamar a ƙasar Misira, a inda suke a wallahi alam, ko a lokacin suna wajajen nan ne dai, amma dai a kogin Nil ana wannan yadda ake akan ma akan ɗibi ruwa da ita, yadda ake irin wannan jigo ɗin nan da akan yi a danna ya ɗebo ruwa a wani irin gugan da aka ɗaura shi a jikin itatuwa, sai a danna sai ya ɗago. To ya zakan zama mutum akan yi ɗan ƙarami wanda mutum zai danna da ƙafa ya ɗaga, akwai kuma wanda sai an ɗaura jikin saniya a kora saniya sai ta ja ruwan, sai ta ja sai ya ɗauko, in kamar shi gugan da ke ɗebo ruwan yana da nauyi, kamar sarka ne na saniya misali, wanda za a nutsar da shi a ruwa ya ɗebo ruwan, sai a kora saniya sai ta jawo, sai ya kai wani wurin da ya kai inda jigo ɗin yake, sai a ya zuba ruwan haka sai ya kwarara ya bi hanyoyin ruwan da aka yi zuwa cikin gona. Zaka har yanzu suna wannan hanya ta kalidiya, har yanzu suna amfani da shi wajen ban ruwa, wajen a kora saniya sai ta jawo ruwan, sai in ta kai ƙarshe kuma sai ya farar da shi a wani abin da zai zuba shi a hanyar ruwa, sai ya biya kwarara ya je gona. Sannan kuma hanyar gonan sai a bi ana bubbuɗawa yana zuwa wajen shuka, in ya shukan ya cika a kulla wannan, sai wani kadadan da sauransu da sauransu. To ba ta ma'ana ba ta huɗa, ba ta shayarwa, ba ta shayar da ruwa. Musallamatun, wato ainihin kubutatta, kubutatta lafiyar talau, ma'ana ba ta da wani lafiyar talau, lashi ya tafiha, wato ainihin launin ta kenan.
Wato ainihin yadda kaji an ce maka safra ɗin nan, to jaje jaje ɗin nan take, ba wani ɗan dabbare dabbare, ba wani ɗan ɗige ɗige. Wato jaje jajen da kaji an ce na launin nata ɗin nan, to haka yake kashar duk gaba ɗayanta, ba ta da roɗe roɗe ko wani dabbare dabbare ko wani ɗige ɗige. To shikenan, in bai shi ku ba ƙara muku. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce to yanzu ka zo da gaskiya da sifa shi cikakke yanzu. To yanzu ya ishe su, da sun ci gaba da bayani da kila an ƙara musu, don ya zo a hadisi cewa da lokacin da Musa ya ce ku yanka saniya sun yanka saniya, da shi kenan zance ya ƙare. Da suka tsananta aka tsananta musu, suna faɗa ana daɗa ƙarawa. Da suka ce to shi kenan yanzu, sai suka je suna neman irin wannan saniyar, wace saniya ce ba, sai su ga wannan sai a ce ai ana huɗa da ita, ce to ba ita bace wannan, a ce wannan eh to sai dai aka riƙa amfani da a ɗaya a ɗebo ruwa, to ba ita bace wannan. To ga wata saniya kyakkyawa ta ƙoshi da sauransu, a ba launin ta ya tafi ƙashar iri ɗaya amma fara ce, ba ita bace. To kaga suka je suna ta neman saniya kenan, aka ba ji ba gani har aka sami saniyar ɗan maraya ɗin nan. Mamarsa ta ce lalle ba za a sayar. Suka duba kuma ba wata saniyar da ta dace in ba ita ba, irin yadda aka sifanta na ga take. Suka ce gaskiya su ba za su sayar ba, ta sayarwa ba ce, abinda baban sai bar masa gado kenan, kuma nonon ta suke sha, saboda haka su ba su yadda. Aka kaya kaya suka ce ko nawa ne, ko nawa ne za su. To sai aka ce wannan kisa ne ke da wannan, ba kawo shi a cikin Alkur'ani. Ka ce to sai dai in kun yadda in an feɗe ta, an yanka an feɗe, za a cika fatanta da zinare, shine kuɗinta. Wannan dubu wannan to ita fakana mun yadda. Shikenan sai maraya ya kuɗance. Wa gani suka yanka suka cika fatan da zinariya kan kam shine kuɗinta. Sannan suka kaji alama an ce su yanka ne, maimakon a yanka saniya an ce an jajibo. To ga irin saniya. To shikenan, alayi halin shi dai wannan ɗan maraya ya warke. Shike fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun, sannan suka yanka ta, da ko ba su kasance sun aikata haka nan ba, da wato ainihin da ba abin da suka yi ba kenan. Eh, da ba ya ce da khawfil fadihati aw al gila'il thamani aw lahum ma'a. Yawa da ko ba za su yanka wannan saniyan ba, da ba dun saboda zai ce saboda tsoron za su ji kunya, ko kuma saboda ainihin tsadar kuɗin nata, ko kuma duk gaba ɗaya. Eh, na farko dai gashi ta yi tsada, na biyu kuma gashi suka jaji gungun suka ce sai ita za a yanka, sannan kuma yanzu in ba su yanka ba za a yi musu woho, kuma ba za su iya sanin abin da suke so su sani ba, don suna son san waye kashe babansu. To ko sai suka yanka. To da yake game da nace akwai takadimi da ta'khiri a cikin wannan butun da ba kissa ake bayarwa ba, ana gaya ma bani Isra'ilan zamanin manzo Allah a Madina ne cewa sun san wannan ai irin ɗabi'o'in nan nasu su kaza ai masu kaza. To sai magana ta zo wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ku tuna kuma da yayin da kuka kashe rai kuka yi shakku dangane da waye ya kisa da fadaratum takhasamtum, kuka yi husuma kan cewa wane ne ya kisa da, kuka yi jayayya kenan. Kuna ana ce wanda ba wanda zai kisan nan sai wane ce ni ba ni ba ne wannan, to sai dai ko in wane ne ce ni ba ni ba ne, aka shiga rigima. To sannan sai suka je wajen Musa. Wannan shine farkon magana, sai ya zo a ƙarshe. Farkon maganan kenan cewa wani mai kuɗi ne aka kashe shi, kuma a san wanda ya kashe shi, kuma ana jin cikin ƴaƴan ne wani ya kashe shi, wasu suna ta anya ko wani ya kisa wannan ce wannan ne ba da shaida, saboda an ce ya kashe shi ne su biyu, alhali su biyu ne kawai, gawan kawai aka gani. Saboda haka a lokacin ba su bizne shi ba, suka zo da maganan wajen Musa. To sai ce a yanka saniya ne. To sai suka yi ta ta'annuti, suka tsananta, aka tsananta musu, ƙarshe ne aka yanka saniya din. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah mai bayyana abin da kuka kasance kuna koyewa ne, saboda ba a san takamaiman waye kisan ba. Fa qulna darbuhu bi ba'dha, sai muka ce da ku Ku buge shi da wani ɓangare na ita naman ita wannan saniya, shi wannan da aka ya mutu din kenan. Wato in kuma yanka saniya a ɗebo naman a bugi gawa, in aika haka nan zai tashi da rai ya bayyana wanda ya kashe shi. Kuma haka ya faru. Bayan da suka yanka wannan saniya wanda suka sha tsadanta, suka ɗauko wani ɓangaren naman suka daki gawa, sai mutumin ya tashi, sai ce da wane da wane da wane ne suka kashe. Sannan ya koma ya kuma mutu. Ba ya rayu ne ba, amma dai shi ya magana da kansa, ya faɗi yadda aka yi. Kazalika yuhillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum tattaqun ta'qilun la'allakum ta'qilun. Haka nan Allah ke raya matattu kuma yana nuna muku ayoyinsa ko kwa hankalta. Wato wannan a cikin tayar da wannan matacce ɗin nan akwai ayoyi, akwai nan ya ce lamma darabul mayyita bi juz'in min al-baqarati qama bi idnillahi fa qala qatalani fulan fa qataluhu qisasan. Wannan ya nuna mutum ɗaya ne kisan, wato ya ce wane ne kashe, sai suka kashe shi da kisas. Wa yurukum ayati ka aina nuna muku ayoyinsa, kuma shi mai iko ne kanta da matattu, mai iko ne kuma kan komai. Ko za ku hankalta kusan ikon Allah kan tayar da mutuwa. To kuma a lokacin zamanin su ana suna tunanin yanzu mutum ya mutu ya rayu, to sai gashi wannan matacce ne ya rayu, ya magana, ya bayyana wanda ya kashe shi, kuma wannan wanda ya kashe shi ba zai iya musantawa ba, tun daga shi mutumin ne yake magana, alhali ba su taɓa tsammanin shi ne mai kisan ba. Shikenan sai aka kashe shi kisasa, kuma kaga ya rasa gado. Idan mutum magajin wani ya kashe wanda zai gada don ya gaje shi, baya gado ne, ko walo za a fitar da shi daga gado. Kamar da ɗa zai kashe ubansa don ya gaje shi, to za a hana mashi gado din, kuma za a kashe shi kisasa. Wannan kissa ɗin da yake kisosin an ba da wa'ansu da ba ya zo ne a cikin Alƙur'ani da dogon bayani ba, amma dai akwai a wa'ansu wurare suna kawo kisosi haka nan. Wasu na cewa ainihin ɗaya daga cikin 'ya'yan ne ya kisa ɗin, wasu na cewa wasu mutane ne daban, ko ma menene dai hakikanin magana shine shi wannan ya tashi ya bayyana wanda ya kashe shi, shikenan. Amma ya fi kama da cewa ɗaya daga cikin su ne ya kisa domin ya gado, kuma sai aka hana mishi gado. Shi ma wannan kisan batun cewa sun cika fatan da dukiya, shi ma dai duk kisa ne, ba wai mun san hakikanin ingancin labarin ba ne, amma dai ya nuna dai abin da ya faru da yake. To wannan ana tunatar da su ne daga cikin ni'imomin da aka yi masu, da kuma irin yadda sukan tinkari ni'ima ɗin da butulci da'ima. Dubi ɗabi'a irin tasu, ku yanka saniya, wace saniya dai ba yarinya ba, ba kuma tsohuwa ba, to wane launi? To jaja jaja ƙashar kai, a ƙara bayani, mu fa wannan abin ya rikirkice. To ba ta aikin huɗa, ba ta ban ruwa, ba ta gaji ba, ta ƙoshi. To kuma dai to shi kenan, da ma sun ƙara da an ƙara musu. Wayan utun uduna. To sai suka tsaya nan. To kaga wannan wani ɗabi'a ma irin nasu, in aka ce maka abu kawai sassauƙa sai ka yi kawai, kar ka tsaya kana ƙaƙar ƙaƙare, kar ka tsaya kana ƙaƙar ƙaƙare cewa to wani iri. Akwai hadisin manzala da ke cewa ku tsaya inda na umurce ku, ƙyalin da abin da na umurce ku, wato ina ce muku kaza, kar abin da ya halaka wani farkon ku shine yawan tsanantawansu ga annabawansu da yawan tambayoyinsu. An ce wani ya taɓa tambayar manzo Allah, ya ce ka an ce mu haji to kowace shekara. To sai shiru ya daɗe kafin ya ba da ansa. Sai ce inda na ce ya zama dole kun ba za ku iya ba. Ku daina irin wannan kakar kakar, abin da ya halaka na farko ke yawan tambaya da tsantawa. To wannan zai zama nadiran ne, nadiran ne kan sami sabon annabi suna ta'annuti, kamar yadda jama'an Musa sukan da irin wannan ta'annuti shine tsanantawa, sai ta kakale ta kakale, to me kaza, to me kaza, kan ganin kamar kissan saniya ɗin nan masala. To kuma har wala kaga yanzu sun tabbatar da cewa dai raya matattu lazim ne. Akwai darussa a ciki ko da suke ta'annutin, to amma mun koyi darasi.
Da dai lokacin da aka ce ku yanka saniya sai su shiru, su tambayi su ji me za a ce musu. Ka san abin da zai ce musu, in kun yanka to ku ɗauki wani ɓangare na naman jikin ku bugi shi mataccen da shi, insha Allah zai tashi maku bayanin wanda ya kashe shi. Ai kaga shikenan, ba sai a je a samu wata saniya a kasuwa ba, kasuwan shanu, a siya a yanka, a ɗauko wani ɓangaren nama, ba kuma sai an ce wani ɓangaren jela ko to kawai ko ina dai, tunda an ce daga naman ta kawai bayan an yanka a ɗauko, kuma ba sai an ce to me za a yi da sauran naman a watsar, sun sai a yi shiru dai, tunda dai an san dai an buge shi a tashi a faɗa, kuma sauran nama a ci, ba sai an tsananta tambaya ba. To wai shi ne ثم قصر قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Sannan zukatanku suka bubbuce bayan duk wayannan ni'imomi da aka yi masa. Zalika nan yana min ba'da zalika ishara ya zuwa ga ainihin wayannan abubuwan da suka wurwuce na baya. An masu ni'ima kaza, an inuwantar da gamam a kansu, an saukar musu da manna wasalwa, an yi masu kaza, an su wasu an hana su abin nan, su sun yi an shafe su zuwa birori. Wannan ya zama darasi ga 'yan baya, kar a sake sabawa Allah irin abin da ya hana. Sannan kuma ga sunan da duk abin da muke ta ambato ɗin nan na nemomin da aka yi ta masu da kuma irin darussan da suka ta samu bayan sun yi butuci a yi masu wannan duk wa'annan bayan duk wa'annan mu'minan nan. Sannan kaga ya kamata ainihin in aka yi na ɗaya suka ji ba daɗi, aka yi na biyu suka ji ba daɗi, bai kamata a yi na uku ba ko? In kuma aka yi na uku aka yi ji ba daɗi, sai a ce to kar a sake na huɗu. To suka yi na huɗu aka ji ba daɗi, suka yi na biyar aka ji ba daɗi, suka yi ta tsayi aka yi ta masu. Sannan duk bayan wannan, sannan kuma zukatanku suka bubbushe, suka zama kamar duwatsu, ko kai ma sun fi duwatsu ma bubbushewa. Zukatan wayannan mutane suka bubbushe. Na manta da agogo. Sannan zukatan suka bubbushe bayan duk wayannan abubuwan da suka faru, maimakon su saduda, ku saduda, su ku taushin zuciya, ku zama mutanen kirki, ce shi fa Allah fa in kai masa zaka ga sakamako, kuma da ba dun ni'iman Allah ba da tun tuni ba mu. Saboda haka mu koma zama mutanen kirki, kar mu zo mu saba masa saba wanda kuma zai fushi ya zama an halaka mu gaba ɗaya. To ina zukatan suka zama kamar duwatsu, aw ashadda qaswa, ko ma sun fi duwatsu ma bubbushewa. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Daga cikin duwar watsu akwai wanda kan tsatsage, wa abin ruwa ya bugo ya tabjir shine kamar tsagewa din ne, amma kamar fitowar ruwan ne akai, wato ruwa na hudowa ya bubbugo da jikinsa daga cikin duwatsu. Akwai duwatsun da zaka ga dutse dutse ne, amma sai ka ga ruwa na bubbugowa a jikinsa, ta tsakanin dutse ruwa na fitowa. Kaga wato kenan duk da tsananin dutse da taurin shi da ƙarfinsa, amma sai ka ga idon ruwa ya bullo cikinsa. Wa inna min hada ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Daga cikin duwatsu akwai wanda kan tsage ma ruwa ya fito daga cikinsa. Mun da ya je duwatsu tsaunukan dutse zai ga irin wannan, zai ga da ainihin inda ko yanzu ma ba lokacin ruwa ba zai iya ganin inda shaidan inda ruwa ya bi, yana fitowa ta tsakanin duwatsu. Duk idan ruwa ya sauka akan tsaunin yana gangarwa ya shiga wa'ansu lunguna na cikin dutsen, in yi nauyi sai kaga ainihin dutsen wani wuri ya ɓare a jikinsa, sai a ga ruwan yana fitowa. Zaka ga yanzu zaka ga shaidan gansa kuka da ya bari saboda yawan fitowarsa a wurin. Kuma ko ma ainihin ya masa tasiri yawan wucewan ruwan bita kansa har ya sa ya dan zabge ya bar hanyar ruwa. Kaga duk da ƙarfinsa kenan. Wato wannan kinaya ga zuciyan Bayahude, shi zuciyan Bayahude tun da ya bushe ya zama ƙaƙau sai da ya fi dutse, saboda dutse ma ai ruwa na huda shi, shi ko nasa ko gezo ba yayi. Wa inna min hadha ma yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu ma akwai mai ainihin rugurgujewa saboda tsoron Allah, kamar yadda ya zo ga falan ma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa khara Musa sa'iqa. To kaga dutse ainihin shi yana ya dagwargwaje ne ya zama Ya zama dusa, zama kamar yashi kawai saboda tsoron Allah. Wa mallahu bi ghafilan amma ta'malun, Allah kuma ba bai sa abin da kuke aikatawa ba ne, ya sani duk abin da kuke aikatawa. Ku yi wannan ai muku wannan, ku yi wannan ai muku wannan, yana nan a rubuce. Wato wannan kinaya ne ga bushewan zukatan Yahudawa, da zukatan suka bubbushe bayan nan. Ku lura fa wannan ba duk kan Alkur'ani ake wannan. Yau da wannan maganan sama da shekara 1400 ne da wannan magana. Yanzu hijira na 1427. Kun ga a Madina ne wannan. Tun sama da shekara 1400 da akalla goma kenan sha ko? Ka gani. To daga wani lokacin kuma zuwa yanzu zukatan Yahudawa mai yayi ya ɗan yi taushi taushi ne, ya ƙara bubbushewa, ya ƙara bubbushewa, ya bubbushe, ya bubbushe, raƙaƙaƙaƙau, ya zama ainihin yanzu zukatansu ya fi ƙarfe ƙarfe. Yanzu bai hude shi kashe mutum ba san ba wani abu ne ba a wurin. To bai in yadda suke kisa a wannan zamani, su yi ta kisa, su yi ta kisan da ya kamata a ce mutum yana da zuciya ko ya ne ne lallai zai ji tausayi. Amma sai ga shi bai hude ba ya jin tausayi sam. Kashe jarirai, kashe mace mai ciki, kashe mata ba wani abu ba ne. Ga dai kwanakin baya da suka buɗe ma mata wuta, suna ganin dandazon su kawai suka buɗe musu. Har nasari irin makarantar nan da yara suka je kafin su isa shiga firamare, an harbi makaranta, aka kashe malaman makaranta, yaran na kuka. Hudu daga cikin su aka kashe su, ƴan ƙananan yara ƴan shekara 3, an harbi makarantar su ta sama da helicopter. Wani abin da yake baya zaka taɓa saboda bil adam zai ba, sai ka ga bai huda yayi san bai damu ba. Kuma wani abu ne wanda aka san su da shi, cewa su ɗa ya kashe ubansa sassauƙan abu ne, kuma uba ya kashe ɗa shi ma sassauƙan abu ne, ballanta namiji da mata. Yanzu a ce ba matar bai huda tana jinya ta daɗe ba ta warke ba, ta mutu kawai, ta mutu kawai, ɗan bara mata rasa shi zai ko ya bata guba ta mutu. Shi yanzu wannan sassauƙan abu ne a wurinsu. Har ma idan wani bai hude yana fama da rashin lafiya ya ga wannan kula da shi, ce kamar kai ba bai hude ba, kana kula da ni. Don abin da ya kamata ya kawai ce wannan kai ya dame mu da abin nan kawai. Suna kashe junansu, sukan yi ma don su yi campaign, sun taɓa nutsar da jirgi, ba wai sun taɓa sun ma shayi, su nutsar da jirgi da mutanensu a ciki. Sun taɓa nutsar da jirgi da mutanensu 3,000, mata da jarirai, suka nutsar, suka ɗauki hoto, suka nuna wa don su yi campaign. Sassauƙan abu ne a wajen Bayahudi, kisa ba wani abu ba ne. Inda za ka nuna Bayahudi wani baton ka can ka matsa baton nan, duk wanda ke duniya nan zai mutu in ban da Bayahudi. Sai ce hadda Bayahudan ma mana, ina yake, ina baton ɗin, yanzu zai matsa. Kansa kawai ya sani. In suna sai sun taɓa sai da magani a Botswana, magani ne na allura, duk wanda aka zuƙa mashi alluran zai mutu, amma sun sayar musu. Inda Bayahude zai lissafin cewa wannan maganin duk wanda ya sha zai mutu, amma kowane ɗaya yana sayarwa ₦1,000 ne, sai ce yanzu kaga mutum na sayar da mutum 100,000 zan sami 100,000 kenan, in na sai da mutum 1,000 zan sami miliyan. Ai ba ruwan shi, ko mutum nawa ne zai sai da musu, kuɗinsa kawai zai lissafi, ba mutum nawa za su mutu, ko da 'yan gidansu ne ko. Shine yanzu wasu mutane wasu na neman wasu zo su taimake su, su sami ci gaba, wai har za su taimake su, su taimaka masu wai su yi noma. A in ka ji bai huɗu ya taimake ka, ya zo ne cuce ka ne, ba wani taimakon da zai maka. Shi ba bil adama ba ne kawai, inda zaka haɗa kai da shedan da ƙawansa to zaka iya haɗa kai da bai hudi. In ka ga shedan da an ce shedan yana da kawo kwara ɗaya ko, in ka gan shi za ku iya haɗa kai don a sami ci gaban ƙasa. To lalle ku haɗa kai ɗin ka gani, kaga ci gaba ko. Lalle ku gashi nan muna iya ganin abin da suka yi, suka zo nan suna ta ɓarna har yanzu da sunan noma. Musamman ko wani da wani wannan ma wani malami ne a jami'ar Ahmadu Bello ya kawo mana ciki, ya gano wani rahoto musamman, ya yi bincike ne kuma ya gano cewa suna shigowa da kaji masu ciwo don kajin ƙasar nan su mutu, don suna son a riƙa shigo sayan kajin ne a wajen.
Kuma haka nan ne lalle suka shigo da kaji aka na gida suka yi ta mutuwa. Kuma sun shigo da masara, sun kwashe masaran nan, yanzu sai masaran su ake ci. Barna iri iri, mufsiduna fil ard mal. Sai ga mutum yanzu haka nan suka yi nan lokacin da aka yi zaɓen, ɗaya ne chairman ɗin local government a ƙasar nan da bai je Isra'ila ba, wai ya je zai wai zai ana an kai shi ga yadda ake ci gaban noma, za a zo a yi noma ana. Daidai ne kuma gwamna a Najeriya da bai je Isra'ila ba. To shine. To dai Alƙur'ani ya ba mu labarin su tun lokacin, kun ga tun lokacin Annabi kenan, yanzu zuciyar nan yaya malam, inda abin da yafi ƙarfi ƙarfi, to zuciyarsa ya kai na. Mufsiduna fil ard, masu fasadi saboda fasadi. Ya zo a hadisi cewa an kuka kaɗai da Bayahude da kai da shi, to in kaga yana kallon ka yana tunanin zai kashe ka ne, shi a zuciyarsa yana tunanin ya zai iya kashe ka, wanda yake tunani. To ga nasiha bayan Allah ta'ala ya nuna irin halin su, ya ce afatar ma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Sana Allah ta'ala yake cewa to ku ya ku mu'mine, wannan hidabi ga mu'mine ne a Madina. Wannan ya ce wal kitabu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal muslimi. To yanzu ku musulmi tsammani kuke yi wa'annan Yahudawan za su yi imani da ku? Wa'annan masu wa'annan halin an yu'minu lakum, kuna tsammanin za su imani da ku ne? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhali wasu daga cikin su suna jin zancen Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma qalu, sannan su juya shi, jirkita shi kenan bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun, suna sani. Sai sun ji abin da annabi ya faɗa a na aya sun faɗa, sai kai sun ji sun ce sun malƙwaya ayan, sun ce ka ji ma annabin ya ce kaza, ka ji ma ya ce kaza, ba abin da ya ce ba. In waje wani je na kararwa sai ka ce ai ka ji ma ya saukar da ya ce ma yanzu kaza ne. Ba zan faɗi mai wani misali ba, mai wata mummunan magana su ce ai ma ka ji ya ce kaza, ce to ashe ba shine annabin da aka faɗo ma, ya za a iya zama shi. Suna cin zancen Allah nan ya ci ya fassara shi da cewa na at-taura ne, yasma'una kalam Allah fi at-taura thumma yuharrifunahu, sanan su jirkita shi kamar yadda suka bi da sifan annabi. Wannan za su sukan jirkita at-taura kenan, sai su karanta ba cikin yadda aka faɗa ba, ko su ɗan mishi ɗan ƙari ɗan kaɗan a gaba, ko su ɗan cire wani abu. Mutumin da zai ji abin da Allah ya ce, ji abin nan gashi haka Allah ya ce, amma ba yadda ransa ke so ba, sai ya malƙwaya aya ta dace da yadda yake so. To wannan mutumin kai mishi maganar imani? Kaga shi me yake bi kenan? Son ransa kawai, abin da ya dace da abin da ransa yake so shi zai, ba abin da Allah ya ce. Ya ji abin da Allah ya ce, Allah ya ce kar a yi kaza, sai ya ce to, sai ya karanta littafi har ya rera shi kamar yana karatu, sai ya ɗan ƙara ɗan wani abu a ci. In an ce kar a ci, sai ya ce a ci. Akwai wani littafi na koyon larabci, me sunan shi, ko irin series ɗin da suka yi na koyar da larabci a sauƙaƙe. To da yake wala Allah Yahuda suka rubuta, sai suna ba da misalin kana da da ismu kana da khabar kana. Misalin da suka ba sai suka ce kana Ibrahimu yahudiyan, wai misali ne a luga. Wato kaga sai kaga Ibrahimu shine ismu kana, yahudiyan khabar. To ka san ayan Alqur'ani, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, shine ka gani wai shine ai zama misalin da za a iya bayarwa da shi a littafin koyar da larabci, shine wa kana Ibrahimu yahudiyan. A ya ka tsaya nan. Alhali aya ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifan muslima.
Amma in kana ne ana iya sa ba da misali a ce ma kana Ibrahimu yahudiyan yayi daidai, amma ma din tana shiga kuma bata jirkita a aikin kana ba. In ka ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, to Ibrahim shine ismu kan, kuma yahudiyan shine khabar. Amma sai cire ma din. Wato da gangantun da aka abinda Allah ya ce kenan bari ka gani. In ka zo koyon larabci akwai maka sai a kila ma ai maka jara'a a ce ka rubuta, sai a ce ka cika sa sauran. Ma kana Ibrahimu, sai a ce ka cika kana Ibrahimu, a ce ka cika, sai ko an ce kana da yahudiyan, a ce ka cika sauran. Ko kuma a ce ai maka jaraba an ce kana Ibrahim yahudiyan, a ce meye matsayin yahudiyan ɗin nan, habar ne ko ismin. To mutumin da zai ji zancen Allah ya jirkita, to kake tsammanin sai kuma zai ce eh ko ga abin da Allah ya ce na yadda? Ai ba zai yi ba. Su suke jin karanta a taura, suke murguɗa a taura, za su yi alƙur'ani su yayi daidai. Wato ma'ana kar ku sa rai cewa za ku yi imani da ku da addinin ku sam, saboda sun san gaskiya ne kuma ba su san gaskiya ne. A bisa gaskiya Yahuda ya san musulunci gaskiya ne sarai, amma ya ɗauka yanzu aikin da ke gaban shi shine ya sabata shi, ya zagon ƙasa, ya tabbatar cewa addinin ai musuluncin bai kafu ba. Kuma har yanzu abin da yake kenan. Yanzu ma sabon salon da ya fito da shi shine ce ma musulmi yan ta'adda, ya taɓarna yana jingina masu kamar yadda suke a Iraq, su suke ta kashe kashe, amma kullum wai musulmi ne suke kashe kansu, su ta kashe kashe, duk wata barna kaji su ne a ƙasar musulmi. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Idan suka gamu da waɗanda suka yi imani sai su ce mun yi imani, sai in sun gamu da mu'mini sai su ce eh to ai wannan kowa ya san gaskiya sunanta gaskiya, ai wallahi wannan annabin da gaskiya ne Allah ya aiko shi, domin a cikin attauran mu ma an ce kaza an ce kaza. In kuma sun keɓe da junansu sai su ce ma juna ya kuke gaya musu abin da ke cikin attawar, domin su jaya da wannan da shi a wajen da ko a wajen Ubangijinku, ai sai zama hujja kan ku a wajen Allah, ko ba lura ba, ba ku da hankali ne. Wato wasu su in suka ce eh haka ne a taura ma an yi haka na aka ce yadda aka faɗi a cikin alƙur'ani nan, sai su ce ya kuke faɗa musu haka, ai idan kuka faɗi haka nan kun yanke hukuma kan hujja, gobe kiyama za su kafa hujja da shi, ko kuma anan ma za su ce to ai kuma kun ce a taura haka yake, ku daina faɗa musu abin da ake a taura, ku ce ba haka yake ba. In an faɗa ku ce yadda suke faɗin nan ba haka aka faɗa muku a taura ba, saboda haka ya nuna nasu ba gaskiya ba ne. Ci ba ku da hankali ne in kuka yi haka nan, za ku in ku kar ku faɗa musu abin da ke cikin attaura. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ba san cewa Allah ya sa abin da suke koyawa da wanda suke bayyanawa ba. Wato lokacin da suka zo abin da suka bayyana da wanda suka keɓe suke faɗa ma junansu, ba san duk Allah ya san duk ɗaya bane, duk ɗaya ne a wurinsa, da wanda suke bayyana da wanda suka koyi ya sani, ba san haka nan ba. Gashi kuma yanzu ya bayyana, an saukar da shi a littafi ana karanta. So dai a cikin tafsiri akan ce wanda ya faɗi wannan wane ne a wuri taro kaza da kaza da kaza, amma dai wannan ya wadata. Ko ba lura ba, wanda ya koma ya ce me yasa kuke gaya musu, ya zan farka gaya musu abin da aka faɗa cikin attaura. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Daga cikin su kuma akwai ummiyai wanda ba su san littafi ba. Wato ma'ana daga cikin su akwai wanda suke su ba su san attaura ba kenan. Don ummi mun sha faɗi a wurare da dama cewa ummi ba yana nufin wanda bai iya rubutu da karatu ba, yana nufin wanda bai san littafi ba. Don haka ne ma ake ce ma annabiyul ummi, bai san attaura ba, ma'ana ba wanda bai iya rubutu da karatu, ko ba lura ba. To daga cikin su akwai wasu ummiye ne amma suna rayawan su ma sun san littafi din, ba su san attaura ba, ma'ana la ya'lamuna alkitaba, ba su san attaura ba kenan. Nan ya ce min al-yahud man yahfazu at-taurata tilawatan wala diraya. Daga cikin Yahuda akwai man suke haddace at-taura a wajen karatu kawai, amma ba su san me suke faɗa ba.
Kaga ya zama ummi shi ma ko yana karanta bai san ma'ana ba, bai gane ba. Kaga ya san Attaura illa amani, sai dai karatu kawai kenan, ko kuma ku gorace gorace. Wa kullu ma yarjuhu min hadha al-hibzi an yusibu Allah alayhi tamaman kama yaf'al kama ka ba'd al-jahalati min al-muslimin. Wannan haka ya ce da a tarihi ne ke ga mu. Yawa nan ana ce ma amani da yawa masu fasara suna fassara shi da cewa karatu ne, amma yana cewa shi gorace gorace, wato abin da yake fata ke. Wa inhum illa yadhunnun, su zato kawai suke, wato ko da za su ce maka ai a taura ma kaza, ba lalai akwai a tauran ba ne ko sun sa a tauran ba ne. Wani abu dai da mu a wajen mu shine nan ba laifi a san abin da ke cikin attaura ko ba lura ba, don da ainihin da farkon al'amari an ce annabi ya hana karɓo abu daga wajensu, daga baya ya ce kuma ba laifi, hadithu an bani isra'ila wala haraja. Wani lokaci yakan zama daga cikin bayanan da ke cikin littafin su akwai wasu bayanai da zai amfane ka wajen gane wani abu. Wani lokaci kuma wani abu ne wanda yake zaka karanta shi a babin baka san, a babin da ka san cewa ainihin yana da abubuwa uku a ciki. Akwai abin da yake ba gaskiya ba ne, akwai kuma gaskiya, akwai ƙarya da gaskiya a cakuɗe, ko ba lura ba. Saboda haka ko ka karanta zai zama a babin in ka san abu ka tabbatar da shi ka tabbatar, in ka san abin da yake an musanta alkur'ani ka musanta, in baka sani ba kai shiru, kar ka ce gaskiya ne, kar ka ce ba gaskiya ba ne. In ka ji ya fita maka ka ji yayi daidai, kai in ka ce daidai ta yi kuma ba gaskiya ba ne. An ba haka ba mu ba makallafai ne akan nazarin attaura ba da Linjila ba, saboda alqur'ani ya wadata. Amma su suka zo su ce ai attaura an ce kaza, ai ba a ce haka nan ba a cikin attaura, amma ba wai yana nufin lalle su ma sun sani ba ne. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. Bani ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannuwansu sannan su ce wannan daga wajen Allah ne, domin su nemi abin duniya da shi, an abin duniya kaɗan da shi, su masayansa da abin duniya. Wato sai su juya su ƙara wani abu a ciki, ko su cire ma gaba ɗaya, ko kuma su ƙara wani abu, ko su musanya wannan ayan gaba ɗaya da wani sabo, su rubuta su ce to duk dai gashi daga wajen Allah ne, domin neman abin duniya. Kamar idan abin da ake suke samu na matsayinsu na manyan malamai suka ga cewa za su rasa, sai su ce to ai Allah ya ce kaza. Wa wailu lahum mimma katabat aydihim, bani ya tabbata gare su bisa abin da hannuwansu suka rubuta. Wa wailu lahum mimma yaksubu, kuma bani ya tabbata musu azaba kenan saboda abin da suke aikatawa. To insha Allah za mu tsaya nan. Duk dai ana nan a nan dai babin dai suna musu abubuwan da bani Isra'ila suke aikata. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce su Yahudu kenan. In ba manta ba ana da ci gaba da faɗan ni'imomin da aka yi musu ne da butulcocin da suka yi. Ana musu gwaɓi da shi a yayin da suka ga gaskiya saukakke daga wajen Allah suka ƙibi. Suka ga wannan manzo ya zo da shari'a da addini na gaskiya sun kuma gane shi ne, suka ƙi su bi. To shine Allah ta'ala bayan yi musu nasiha, yana musu nasiha kuma yana ga musu dama wani abu ne da suka saba yi, sun daɗe suna butulci, amma wannan butulcin da suka yi shi fi kowanne muni na ganin na ƙin imani da wannan manzo bayan sun gane shi kuma yana rubuce a littafin su, duk sun ɗauki alƙawari da su. To kuma sai suka ce wuta ba za ta shafe mu ba sai kwanuka kaɗan ƙididdigaggu. Wato ana cewa ko sun ce kwana 40 ne da adadin kwanakin da suka bauta wa maraƙi, kwana 40. Da wannan haka ya ce a nan. A wani wuri ana cewa sun ce ai dama an ce tafi gidan wata tafi tsawon shekara 40 ne, so kuma su za a mai da kowace shekara Kowace shekara 10 ya zama shekara 40 ne, haka ne, shekara 40. Saboda haka tsawon shekara 40 ne sai aka maishe su kwana ɗaiɗai. Saboda haka sai ya zama kawai in sun keta wutan sun wuce shi ke. Saboda haka ko mai ma bai Yahuda yayi, in dai in ma ya shiga wuta, to tsanani kwana 40 ne zai wuce. Wannan lasisin aikata laifi ne. Sai a ce to in an ba da tsaro da wuta sai su to ai ko ka shiga ma ba za ka daɗe ba. Wato da mujarradin kai ba Isra'ila ne kenan, domin su addini a wajensu ya koma kabila, su jini ne addini, ba imani da aiki ba. In an haife ka a cikin su shikenan ka zama su, in ba a haife ka ba kuma ka zama dama ba tsababbe ne ba kai, za ka shiga wutan. Sai in kai ɗan ƙabilan su ne sai ka shiga aljanna. Amma in kai laifi matsananci mummuna, to tsanani kwana 40 za a babbaka ka ka wuce. To shi wato fasikan su za su iya fakewa da wannan kenan, su ce to ai shi kenan ko da ma sun shiga wuta ba su daɗe. Qul attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Ka ce da su ya kai wannan manzo ka to ka tambaye su, kun karɓi alƙawarin Allah ne akan wannan, kuma Allah bai saba alƙawarinsa ba? Wato ai a cikin littafin su akwai alƙawarra da aka suka san sun ɗauka daga ciki har da wanda aka faɗa baya, wanda ake suka zazzaɓa har da imani da wannan annabi. To akan wannan abin da suke rayawa a ina yake shi kuma alƙawari ne aka ɗauka tsakaninku da Allah cewa ko kun yi laifi in har kun shiga wuta tsananin sa kwana 40, kuma Allah bai zai saba alƙawarinsa ba. Dama an san Allah baya saba alƙawari, falan yukhlifa Allahu ala, ya zama Allah bai saba alƙawarinsa ba. To alƙawarin kuka ɗauka da Allah akan haka nan, wato akwai wasu abubuwan da suka iya rubuta a cikin attaura ɗinsu na ƙarerayi, amma akwai ƙarerayi da daman gaske da ba su a cikin attaura ɗin, amma ba su rubuta a attauran ba kai ganci. To amma suna faɗa, wannan yana daga ciki, ba su rubuta ba amma dai suna faɗa. Da sun rubuta da wani sai ce ai ga aya, tunda kakanninsu sun rubuta, jikoki sai su karanta sai ai ga aya. Ce to alƙawari kuka ɗauka, za su yi turus. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗi dangane da Allah abin da baku sani ba ne, wato kuna faɗi abin da baku sani ba dangane da Allah ne. Ka san ko wannan zai zama ba ƙaramin wauta ba, ka faɗi wani abu dangane da Allah abin da kai baka sani ba, ka ce Allah ya alƙawarin kaza amma baka san ba, inda baka da hujja. To aka je zan ba haka nan ne ba, kaga ba yadda zaka yi kenan, da wa zaka dafa kenan. Wato sukan ma'ana tunda kaga amsa, me amsan wannan tambayan da aka yi musu, attakhastum inda Allah ahadan falan yukhlifa Allahu ahada, me za su ce? Kasan za su yi turus ne, ba jawabi, za su shuɗe ba amsa. To sai aka ce musu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, kaga shi an ba su amsa kenan, bal kenan, bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamu. Wannan shine kashin gaskiya. Wato kenan a taƙaice dai abin da baku sani ba ne kuka yanka kuka jingina wa Allah, kamar sauran rayawan da kuka riƙa yi daban-daban. Nan ma yana cewa kamar yadda suke cewa na hannu sha'abullahi al-mukhtar, to mu ne zababbun Allah, haka su suna kiran kansu zababben Allah. Wani irin wannan har ma waɗanda suka koyar da addinin su a nan kaga suna ta rayawan haka na ai waɗannan zababbun Allah ne. Yana nan tafi a wanda Allah ta'ala ke faɗin suna cewa su ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To ana cewa wannan shine amsa, shine jawabi. In ka ɗauka ma am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, wato shi ma kamar amsa ne ga cewa wannan ba lalle ba wannan alƙawarin, kun dai faɗa ne kawai. To ga takidin magana yadda al'amari yake a wajen Allah. Duk wanda ya aikata mummuna, mummunar kuma ta rutsa da shi ta kowane hali kenan, ta kowane ɓangare, wato miyagun ayyukansa suka fi kyawawan ayyukansa yawa, shine ma'ana mummunan ta rutsa da shi kenan.
To irin wanda suka yi wannan su ne ‘yan wuta, kuma su masu dawwama ne a ciki. Wato wannan ita ce ka'ida ama a wajen Allah. Wanda ya mummunan aiki ya je lahira ya zama mummunan aikinsa shine ya sha kan komi. Yanzu aka tayar da ainihin duk da dama ainihin yadda ake hisabi a ranar kiyama ana tantancewa ne tsakanin kyakkyawan aiki da mummuna. Saboda haka ɗaya ijabi ne, ɗaya salbi, ɗaya na baje ɗaya. Saboda haka da mutum zai je da kyawawan ayyuka da munana, za a zo a yi masa hisabi, duk zai biya basussukan da ake bin shi in yana da kyawawan aiki din, sai a ɗiba daga kyawawan aikinsa a bibbiya basussukan da yake bi, amanonin da ya ci, kashe-kashen kawuka da ya yi, giban da ya yi, zagin da ya yi, da sauransu, da abin da ya yi, da zunɗe da ƙyaushe da ya fice, ya alama ka'inatar ayyanu ma tufi sudur, duk sai ya bibbiya da kyakkyawan ayyuka in yana da shi. In kuma ya da kyawawan ayyuka, sai a kwaso zunuban wanda ya ci kayansu a tattara a zuba mashi. To ƙarshe in ya zo sai ya zama ba da aikin kirki, sai a ɗora a sikeli, ba batun a ɗora mai kyau da mummuna ba kenan, kawai sai kenan sai a ce wannan ya yi hasara, sai a kaɗa shi a wuta. To wannan shine ainihin hukunci, shine adalci. Ka zo da ayyukanka a yi maka hukunci a hisabi, kowa yana gani, a tantance a gabanka ka gani, shine adalci. Haka Allah ta'ala zai ma kowa, ko ba lura ba. Wannan shine adalci. Ba mutum ya zo da mummunan aiki ba da wani alkhairi sai mummuna, sai a ce to shikenan dan wane ne, a ce a dan wane ne, a ce to tun jinin wane ne ya tafi aljanna. In aka yi haka nan sai aka zo wani kuma ya zo da mummunan aiki, aka ce dan wane, aka ce ai ba dan kowa ba ne, aka ce ya shiga wuta. Me aka yi kenan? An yi zalunci kenan. Allah ko baya zalunci ko da kwatankwacin kwayan zara. Saboda haka hukuncin a wurinsa kenan. Ba shi da wani zababben mutumin da ko yayi laifi za shi aljanna ne. Ba shi da wannan imani da aiki ne. Saboda ka ga barganin kai ko kun rudu da cewa ko zababben Allah ne, to idan kuka je lahira da ku da kowane mutum za ku ga duk ɗaya ne, kowane zai zo a yi masa hisabi ne, in ko ba da wani alkhairi sai sharri ya wuce wuta, shikenan. Kuma irin waɗannan sukan dawama ma a wuta ne, kun fiya khalidu, za su dawama ne ba ranar fita. Amma nan ya ce almuradu bi sayyi'ati wal khati'ati huna ash-shirk, li'anna ma adahu la yastad al khulud. Wato abin nufi da mummuna a nan shirka, shirk ba ma Allah da wani bauta ma wani Allah, domin abin da bai kai shi ba baya kaiwa ga dawama a wuta. Wato da mutum zai je yana da imani da Allah da manzonsa ya da miyagun ayyuka, to ko da ya shiga wuta ba zai dawama ba, don da zai fita da imaninsa. Wanda ko ya je babu imani to ba ranan fita. Wanda ya je akan ya bauta wa wani Allah ba ranan fita. Shine ma'ana kenan. Ko su ko wa'annan mu abin za mu iya cewa su wa'annan su kangarewan su ai yana da yawa, tunda yake wanda sun kangare da wannan annabi, wanda ya kangare, wanda ya imani da wannan annabi bai imani da duk annabawa ba. Wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Nan kuma Allah ta'ala ya tunatar da su da alƙawarin da mun tsallake ne? To to cikon magana, wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wanda suka imani suka ayyukan kirki kuma su ne yan aljanna, su kuma su dawama a ciki. Wato wannan shine ka'ida ama in an je lahira. Wanda suka yi imani suka yi aikin kirki su ne yan aljanna, ba ƴaƴan wani ba, ba kabila wance ba. Ba za a ce ina kabila kaza a ce gata, sai a ce to aljanna.
Tabbas sai su wuce. Ina kabila kaza, a ce ga su, a ce to wuta. Ina kabila, ina hatta ma ba za a kira mutane da sunan ina yan addini kaza ba, sai a ce su wuce, sai an yi hisabi. Yawa, hisabin nan akwai na jama'a a tare, akwai kuma na ɗaiɗaiku. Wanda suka imani suka ayyukan kirki su za su wuce aljanna, wanda suka miyagu suka zo ba su da wani abu sai mummuna, kuma su wuce wuta. Shine to nan gaba wai ayin da na karanta gaba ba buƙatar in sake maimaita cewa Allah ta'ala ya tunatar da su alƙawarin da ya ɗauka daga gare su. Yana cewa tun yayin da muka karɓi alƙawarin bani Isra'ila ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. A baya an ambaci alƙawarin da aka ɗauka musu. An ke cewa daga cikin alƙawarin akwai cewa za su bayyana wannan saƙo ga mutane, ba za su ɓoye shi ba, kuma in wannan annabi ya zo za su imani da shi. To nan kuma an faɗi wani janibin alƙawarin, la ta'buduna illa Allah. Farko ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Wa bil walidaini ihsana. Na biyu kuma kyautatawa ga iyaye. To na ɗaya ba a bautan kowa sai Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Na biyu kuma za ku mutum zai kyautata ma iyayensa. Wa dhil qurba wal yatama wal masakin, har wala zai kyautata ga ma'abocin kusanci, dan uwa na zumunci kenan, da marayu da miskinai, da zai kyautata musu. Wa qulu lin nas husna, daga cikin abin da aka ɗauka musu kuma cewa za ku gaya ma mutane kyakkyawa, zance mai kyau kenan, kamar yadda kuke so a gaya muku. Gaisuwa da ba gaisuwa ba, qulu lin nas husna ya hada da gaisuwa, assalamu alaikum wa alaikum assalam, da kuma duk abin da zaka kai ba za ka so a gaya maka ba, ba za ka gaya ma wani ba, ko shine ma'ana. Da nas din kuma nasu kullun nas, ba ƴan uwanku ba lalai ma ƴan uwanku a addini ba, kowa da kowa. Ba za ka gaya ma mutum magana ba sai irin wanda shi wanda kai ma kake so a gaya maka kyakkyawan magana. Wa qimus sala, wannan wato daga cewa ainihin ba ku bauta kowa sai Allah ba, sai kuma mutum isani, sai aka ga faɗi wanda ake ma isani din, har da qulu lin nas husna bi isani. To sai kuma cewa ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah, to ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Zuwa na alƙawura ne aka ce kuma kun ɗauki alƙawari suka ɗauka. Wannan wani ɓangare ne na alƙawarin, ba iyakan alƙawarin kenan ba. Yawa, har yanzu a cikin ɗan abin da ya ragu a hannunsu suna batun alƙawura 10, Ten Commandment, alƙawura 10. Daga ciki kuma akwai ɗan kalmomin cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, ba za a kashe rai ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, duk wayannan. Wannan an ɓaci wasu daga cikin alƙawuran. To ya sai suka cika alƙawari, Allah ta'ala ce summa tawallaitum illa qalilan minkum, sannan kuka ba da baya kuka ibin wato wayannan duk wayannan abin da aka ce din kar a bauta kowa sai Allah, kuka shiga bautan wani Allah. Za a kyautata wa iyaye da sauransu da sauransu, ya zama kuna mugustawa. Tsaye da sallah sai nadira, ba da zakka ma haka sai nadira. Shine ce illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku. Wa antum mu'ridun, kuka zama masu bijirewa, masu butulci, tawaye, kuka ƙi ku bi. Wato bayan ɗaukan alƙawarin nan sai zama da yawa daga cikin su ba su bi ba, ba su cika wannan alƙawarin ba. Kaɗan ne ake samun mai cika alƙawarin. Wa iz akhadna mithaqakum la tasfiquna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Wannan kuma ga da kasance shi alƙawarin na da yawa kenan. Wannan daga cikin kuma alƙawarin da aka ɗauka musu, har da cewa ba za ku shekar da jini nan ku ba, wato ma'ana ba za ku kashe juna ba, ma'ana wani ba zai kashe wani ba. Tunda a lokacin an yi magana da su, ko da kenan ana kiransu kabila kamar yadda suka kira kansu, amma a wancan lokacin jama'an Musa ne alaihi salam, wanda kuma jama'an Musa Ainihin addini ne, ko da ke an rinjayar da Bani Isra'ila don cikin su ya fito, amma al'umma ce da aka fidda annabi a cikin su, aka saukar da littafi a cikin su. To saboda haka yanzu kamar ana hidabi ga muminai kenan, wanda suka imani da Allah da Annabi Musa da Taura, littafin da Allah ya saukar, cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Daga cikin abin da aka haramta musu har da shekar da jini. Ba mumini ba zai shekar da jinin mumini ba. Mumini dan uwan mumini ne, baya kashe shi, baya tabar da shi. Wato an ce musu daga cikin alƙawarin su banda kashe juna, banda wani ya kashe wani. La tasfikuna damakum, ba za ku shekar da jini nan ku ba. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fitar da junanku daga gidajenku ba. Wato a sami mumini a fitar da shi daga gidansa, a kore shi da shishigi, ba za a yi haka nan ba. Thumma aqrartum, sannan kuka tabbatar da wannan, kuka yi furuci, kuka ce eh mun yadda. Wa hasum wa antum tashhadun, kuka yi shaida, kuka tabbatar da wannan, kuka yi shaida, kuka tabbatar da cewa wannan wajibi ne akan ku. Kun yi alƙawari, mun yi, kun tabbata, mun tabbata, ba za ku saba ba, za mu saba. To duk da ce an musu wannan, kuna shaida. Thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Sannan sai gashi ku waɗannan, wannan ma a wannan ayan an nuna zahiri ana magana da Yahudawan Madina ne. Sai gashi ku waɗannan, wancan alƙawarin tun kakanninku ne aka ɗauka, saboda haka ya hau kanku duk cikanku. To sai amma sai gashi an ce thumma antum haula'i, sai gashi ku waɗannan na yanzu ɗin nan taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawo kanku, wa tukhrujuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wasu daga cikin ku daga cikin gidajensu, tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, kuna taimakekeniya a kansu, wato kuna taimakon wasu a kansu da laifi da shishigi. Wannan mutum zai fahimce shi kamar in ya fahimci kisa abin da ke ya faru ne, wanda yake so sun sani yayin da ayan ake saukar da wannan littafi. Da can a wannan gari da ake ce ma Madina, wanda da can sunan garin Yathrib, akwai kabilu biyu suna zaune, Aus da Khazraj. An ce ‘ya'yan mace ɗaya ne, na jin wato ubansu daban-daban. Adatan akan sami wani abu da mutane suke ce masa ‘yan ubanci. Idan mutane biyu ubansu ɗaya, kowane uwansa daban, akan sami kishi har a ce abin nan ana ce mashi ‘yan ubanci wani. Kamar yadda ‘yan uwan Yusuf suka yi masa, domin shi uwarsa daban ne, ko da yake a tarihi an nuna cewa da uwar Yusuf ɗin da uwan sauran, a Yusuf da Binyamin uwansu daban, sauran ƴaƴa 10 ɗin kuma uwarsu daban, Layya, wannan Rahil, duk kuma ƴaƴan mutum ɗaya ne, kawun Yaqub alayhi salam. To dai wannan dai kamar wannan ana ce mashi ƴan uwanci, amma galiba ba a cika sa ba a yi ƴan uwanci. Idan mutane mutum uwansu ɗaya ne ko da uba daban-daban ne, lallai ba da wani batun wani kishi ya taso kuma. Ta wani lokaci zai ga kamar shi dan uwa ma, kamar da Hausa ma ana cewa dan uwa ne, an jingina wannan dangantaka ya zuwa uwa, ibn um, haka Bahaushe ke cewa dan uwa, bai ce dan uba ba. Idan ka ji an ce dan uba ana nufin gaban yan ubanci kenan, ce to abinka da dan uba. To su wa'annan an ce uwansu ɗaya ne, ita an so ana ce mata ko kaila sunanta ita uwar Aus da Hazraj, amma dai ƴaƴan Aus da ƴaƴan Hazraj sai suka zama abokanan gaba a rayuwar jahiliya, wanda yake ba a san komai ba sai kabilanci kawai. Dan kabilan ku shine komai kawai, dan uwanka shine komai, sauran kuma duk abokanan gaba ne, kamar yadda namun daji da su. Idan damisa ta ga wata ba damisiya ba, to abokiyar gaba ke. Dabban daji da ya ga bako kawai ya ga abin faɗa ya zo, zai tasan masa ne gadan gadan kawai, kuma duk ƴan uwansa za su taya shi wannan faɗa ɗin, wanda suke kabilan su ɗaya. Saboda sai zama Aus da Hazraj suna faɗa har ta kai mu suna kwana da takubba tsirara ne a kube, ba su cire a kube su batta su kwanta, mutum ya kwanta kusa da shi ga takobi bai sa a kube ba, Da ya ji kyat ya fito, saboda masu yayo idan shi ba Ause ne, Hazraj za su kawo hadiri ba tsammani ne, in shi ba Hazraje ne, Aus na iya kawo hari ba tsammani. Saboda haka ko dare ko rana, galiba an fi kai hari ma cikin dare da jijjifi, daidai lokacin sahur ɗin nan, lokacin da ainihin bacci ya fi daɗi, musamman ga gafalalle. To ainihin lokacin sai kawai sai akai mutane hari. To suna ta faɗa kullum, suna ta yaƙe-yaƙe tsakaninsu da Aus da Hazraj. Faɗan da aikin kenan dai kullum yaƙe-yaƙe daban-daban, an yaƙin kaza, yaƙin kaza, ai ta yi. To sai su Yahudawa suka zo wannan gari, su kuma sun zo ne saboda suna da masaniya akan cewa wannan birnin zai zama birnin Annabi, wannan zai zo da ƙarshe. Saboda haka sun zo ne da ya zo kawai sai ya zama su za su imani da shi. To sai su kuma bisa ƙa'idan zaman jahiliya, in gari ba garin ku ba ne, to in ka sauka za ka sauka a matsayin halifi ne, halifin wasu. Wato in ka zo gari kai ba baƙo ne, to za ka shiga ne a matsayin kana ɓangaren wannan ne ko kana nan wanda zai maka masauki. Ba ma masauki kawai ba, za ka zama kamar abin da yake gare ka yana gare shi, wanda yake kanka yana wanda yake kansa yana kanka. Saboda haka kabilolin Yahudu su ma su suka zo kabila kabila, suna da kabiloli uku: Bani Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Sai zama Banu Qainuqa sai suka zama halifan Khazraj, Banu Nadir da Banu Quraiza kuma suka zama halifan Aus. To lokacin da ake faɗa tsakanin Aus da Khazraj, duk lokacin da faɗa ya taso, saboda an ta faɗace faɗacen daban-daban ne, an yi yaƙoƙi daban-daban. To sai ai karo tsakanin Aus da Khazraj, sai Yahudawan da suke ɓangaren Aus da Yahudawan da suke ɓangaren Khazraj sai a haɗu kuma a fagen fama. Wato su kuwa suna su Larabawa, su Aus da Khazraj mushrikai ne, ba su san littafi ba, ba su san shari'a ba, ba su san lahira ba, ba su san Allah ba, ba su san ranar lahira ba, ba su da shari'a, ba su da littafi. Kawai tsaban kabilanci, gaban jahiliya kawai ke shine ke gudanar da rayuwa a lokacin. Kawai haka ba wani abu sai faɗa da ramuwan gayya a tsakanin kabilolin Larabawa. Kuna bin wancan kabilan bashin jini kaza, kullum ai ta fafata, a ce ai sun kai wannan fafatawan kaza, mun biyo su bashin jini kaza, sai mun rama. Sai wata rana a sake haɗuwa, a sake komawa, sai a sake cewa ai maimakon mu rama sun ci riba ne kuma sun ƙara, sai mun rama. Sai kuma su je a ce su je kuma su ɓanna kuma har ya wuce wancan, yawa mun biya har mun ɗora, su kuma su ce kun ɗora kaza, sai mun rama. To haka su jahiliya suke rayuwarsu Laraba. To su ko nan Ahlul kitabi ne, wato su a ibaran da ya kamata mu ce su ne musulmi a lokacin, ko a lura ba, suna da Attaura tamkar Alqur'ani, sun san Allah, sun san lahira, suna da shari'a. Su a wurin su haramun ne mumini ya kashe mumini dan uwansa, kuma idan mumini ya fada hannun makiya, wajibin ka ne ka falje shi. Kamar yadda yake wannan shi yake haƙƙi a yake a shari'ar mu. Mumini a hadisin Annabi, al-mu'min akhul mu'min, mu'min la yaqtuluhu wa la yakhdhuluhu, da sauran hadisi. Mumini dan uwan mumini ne, baya kashe shi, baya tabar da shi, baya zagin sa, ga sauransu da sauransu. Kaga wato a wajen su wannan dokan tana nan sananniya ce a Taura, cewa ba tun da yake kun imani, kai ka imani da Allah da Annabi Musa, shi ma imani da Allah da Annabi Musa, to haramun ne ka kashe shi saboda dan uwanka ne a addini. Kuma in abin dan uwanka ya fada hannun makiya ne, wajibinka ne ka karɓo shi, ko da ma a me zai kallafa maka na ka biya diya. Ko ba lura za ka ga dan uwanka musulmi a hannun kafirai suna bautar da shi, ko sun kama an yi fafata, sun kama kamammu, to lalle ne a je a kai fansa a karɓo su. Ko ba lura, to haka yake a Taura. To sai ya zama in ana faɗa tsakanin Aus da Khazraj, su wa'annan ba su jahiliyan suke ko kuna da littafi, sai kuma ba Isra'ile sai ga ba Isra'ile ba Ausi wani ba Khazraj kaka kwam kwam share ya share kawar da wannan kawai yanka masa wuya ko ciki. Duk da kila ma ka san abinka da mumini, kila in zai cika sai yayi kalmar shahada, ko ba haka ba ne? Suna da wannan har yanzu. Bai Yahudi yana da wani wanda kalmar da suke ce ma shema.
Shema Isra'il, wannan ko a halin ya ga zai mutu sai ya faɗi wannan kalma. Kalma shema, kalma ma'ananta wato daga amma isma ne, isma ya Isra'il, wato ku saurara, Ubangijinku shine Allah, Ubangijinku ɗaya ne. To ko da ba Yahudi zai ya ga mutuwa sai ka ji ya faɗi wannan, ku saurara Isra'il, Ubangijinku shine Allah, Ubangijinku ɗaya ne. To kila ma ya ji yana kalman shahada, ya ce oho dai ka tafi dai, sharara masa wuka. Wato ma'ana mumini dai game da mumini su kashe juna saboda wannan magoyin bayan Aus ne, wannan magoyin bayan Hazraj. To wa in yatukum usara tufaduhum, idan kuma suka zo maku a matsayin ribatattu sai ku fanshe su. Wannan shine mafi kyan fasara. Akwai wanda suka ce, wasu ke cewa ayin tufaduhum ya bambanta da tufidduhum, wato kuna fansan su ko kuna fansar da su, wato kuma tsaya. Amma alayyar abin da yake nufi kenan, wato idan kuka ga dan uwanku an kama bayan an gama yaƙi ya an da kace wada'atul harba awzaraha, bayan an fafata ƙura ta lafa, sai a dawo a ce mutanen mu ne nawa ne suke in su kaman su Banu Qainuqa, sai ce mutanen mu nawa ne suke hannun Aus, sai a ce da wane da wane da wane da wane suna ce, sai a ce sai mu fanso su. Mu kuma nawa ne muka kama, ai an kama kaza, sai a ga hadda ba Yahude, sai a ce sai ka fanshi kanka, har ai musaya na fursunonin da aka kakkama, sannan kuma wanda ya rara kuma wa'annan a ce muna bin kaza kan kowane mutum ɗaya. To su Yahudawan idan aka kama ɗan uwansu ba su kyalewa, sai sun sai su fanso shi. Saboda mene? Haka aka rubuta a Taura. Na ɗaya, ba za ka kashe ɗan uwanka ba. Na biyu, in ka ga ɗan uwanka hannun maƙiya, me za ka yi? Za ka fanshe shi. To su kuma me suke idan suka haɗu da juna a fagen fama? Sai su kashe juna. Bayan an gama yaƙi, inda ɗan uwansa kamamme sai su fanshe shi. Me suka yi kenan? Sun yi aiki da Attaura a nan, sun ƙi aiki da Attaura a can, ko ba lura ba? Ha antum haula'i taqtuluna anfusakum. To taqtuluna anfusakum, an ba an karɓi alƙawarin ku ba, azna mithaqakum da tasfikuna dima'akum. To wa in yatukum usara tufaduhum, dama Attaura ta ce haka nan. Idan ka ga dan uwanka a hannun makiya, lazim ne ka yanto shi da biyan mun fansa. To sai kuma su fanso ƴan uwansu. Sai haka Allah ya faɗa a Taura. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali kuma haramun ne gare ku fitar da shi daga gidansa tun asali ma, ko ba haka ba ne? To ka gani, wato a taƙaice dai su waɗannan mutanen suna aikata wani ɓangare na Attaura kenan, ko suna saba ma wani ɓangare. Shine Allah ta'ala ya ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. To kun yi imani da wani ɓangare na littafi ne, kun kafirce da wani ɓangare. Wato ɓangaren da kuka aikata kamar na fansan kamammu bisa umarnin Attaura, to kun imani da wannan ne. Bangaren kuma da aka hana ku fitar da mutane da gidaje da kashe su, ko karkashe su, kuka fishe da gidajen su, kuka karkashe su, to shi kuma wannan ɓangaren ba ku imani da shi ba? Tambaya ce, amsar tana kunshe. Yanzu da kuka yi haka nan, kuka bi wani ɓangare na Attaura, kuka saba wani ɓangare, to ɓangaren da kuka bi kun yarda da shi ne, kun imani da wannan ɓangaren da ba ku bi kuma ba ku imani da wannan ba. Ka san ko ba zai yi kai imani da ɓangaren littafi ka kafirce da wani ɓangare ba. In kai haka nan tamkan ka kafirce da duka. Tunda dai littafin Allah ne, zaka yi aiki da duk abin da ke ciki ne, ba ka zaɓi wancan ka ce wancan zan yi, wancan ko ba zan yi. Allah ta ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba abin da zai zama sakamakon mai aikata wannan daga cikin ku. Wannan mene? Yin aiki da ɓangaren Attaura da kin aiki da ɗaya ɓangare, sai kunyata a rayuwar duniya. A nan rayuwar duniya zai sha kunya, Allah zai kaskantar da shi, zai sa mashi kaskanci. Ana cewa su Yahudu sun ga kaskanci a Da ƙarshe domin duk ɗaya bayan ɗaya duk an hukunta su a Madina, an kuma kore su. Banu Qainuqa su aka fara hukuntawa, sannan sai Banu Nadir suka yi sulhu da Annabi akan kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya ya bar garin, ya bar sauran duk komai da komai. Aka kore su. Sai Banu Quraiza su ne suka wanzu akan alƙawarin da suka yi ma Annabi, aka zauna har ya zuwa ranar Ahzab, suka koma suka haɗu da ɓangaren Ahzab na Huyay bin Akhtab, su ma aka hukumta su, suka yadda da ma mai hukunci a cikin, suka zaɓi wanda zai alƙalin da zai hukunci, sun shine shugaban halifansu, a shugaban zan suka su halifan Khazraj ne, suka zaɓi Sa'ad bin Mu'az ya yanke hukunci, aka yanka duk baligi a cikinsu, matansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu suka zama ganima. Kaga akwai kunyata irin wannan. To khidun fil hayati dunya ke, wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, ba azabun shadid ba, ashaddil azab. Ranan kiyama kuma za a maishe su ya zuwa azabar da tafi tsanani, ba azaba mai tsanani ba, azaban da yafi tsanani, ashaddil azab. Da an ce azabun shadid, kaga azaba mai tsanani kenan. Ashaddil azab fa a cikin masu azabobi masu tsananin ma wanda yafi tsananin shine sakamakon mai aiki da ɓangaren littafin Allah ya bar wani ɓangare. Yawa. Nan duniya kunyata, lahira wuta, wutan ma wadda ta bi. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah ba marabkani ne dangane da abin da kuke aikata ba, wato ya sani duk abin da kuke, Allah ya sani. Saboda haka gobe kiyama za ku ga sakamako. Wannan aya tana da ban tsoro. In a lokacin da aka saukar da wannan aya, za a muminan wannan lokacin wanda suka imani da manzo Allah suke tare da shi, za su karanta wannan aya su ji daɗi. Ce kaji ba, Allah ya saukar da Taura su aiki da ɓangare su bar ɓangare, za su ga kunyatin duniya, za su sha azaba a lahira, za su iya gora masu da wannan. Ko to yanzu muminan wannan lokaci, muminan wannan lokaci ya ka gani malam, ga Alkur'ani ya ce ayi, ya ce a bari, wanne ne ake yi, wanne ne ba a yi, ko duka ake yi? Yanzu ƙwalo-ƙwalo za ka ga al'ummar musulmi a wani lokacin ana iya gora ma Yahuda a ce to ko da kuka yi, kuka aikata wannan abinda Allah ya ce a yi a Taura, wannan kuma ku aikata ba, to wannan kun yi imani ne, wannan ba ku imani ba, kaga za su yi turus. Saboda su musulmi a wannan lokacin Alƙur'ani ya suke mishi, suna aikata duk abin da aka ce a yi ne, kaga ba su ce ai kuma ka kuke ba. Amma yanzu ka ga wai hude ka ce mishi to ka yarda da ɓangaren Taura ne, baka yarda da wani ɓangare ba, shi ma mai zai ce maka? Sai rama ya ce kai ma ka yarda da ɓangaren Alƙur'ani ne, baka yarda da ɓangare ba, da kace kaza kai kaza ba Alƙur'ani ya ce ba, to kazan da baka yi kuma Alƙur'ani bai ce kai ba. Sai shi ma yanzu shi ma musulmi wa iyazu billahi ya lalace, ya zama kaman bai Ahlul kitabi din, yana da littafi baya bi. Yanzu kam lalle ko da yake Yahuda sun fi mu lalacewa, amma dai mu ma dai an yi nisa, an yi nisa. Dama an faɗa, manzo Allah ce za su bi su duk inda suka shiga, ko ramin kurege ne ko na ɓera, duk za su bi su in sun shiga. Aka ce kana nufin, wato yana nufin musulmi za su bi Yahudawa duk inda suka shiga. Idan bai Yahude ya kurɗa ramin ɓera, sai kaga musulmi ya ce haka ma hadisi ya ce a shiga ɓera ramin ɓera, sai ya kurɗa. In ya shiga kowane kwararo, ma'ana duk abin da ya yi na ɓarna, sai kaga musulmi shi ma sai ce haka ma aka ce a yi, sai shi ma yi. Kuma akwai har wala hadisin da ke cewa duk abin da Isra'iliya suka aikata sai musulmi su ma sun aikata. Duk abin da su irin abin da gardaman nan da suka yi ta Musa alayhi salam, su ce masa ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza, su zo su yi kaza, har dan maraƙin ma sai da suka rufe. Wa iyaz billah, Allah ya sauke. Wannan aya tana da ban tsoro, domin ko in mutum ya duba zai ga hizin fil hayatid dunya lalle ana fuskantar shi. To in kaga hizin fil hayatid dunya, in baka tuba ba, to sai saura ashaddul azab.
Yanzu kamar al'umma musulmi lalle suna ganin khizyun fil hayatid dunya a sakamakon sakin littafin Allah. Dun wannan in ana magana da Yahudawa ne bani Isra'ila sake saboda sun ma Attaura haka nan, wanda ya ma Alqur'ani haka nan shi ya fi cancanta da wannan. Da Attaura da Alqur'ani duk littattafan Allah ne, amma Attaura ya fi abin nan, Alqur'ani ya fi Attaura. Duk littattafan Allah ne, amma Alqur'ani ya fi Attaura. To kaga wanda in mai wanda ya ma Attaura ya zama hukuncin sa kenan, ina ga wanda ya ma Alqur'ani hakan. In kun saki littafi ku ga walakanci. In kun ga walakanci to a rayuwar duniya kaɗan ke. In kuka je lahira a haka nan saura a shaddal azab. Allah ya kiyaye. Hizbun fil hayatid dunya dai gashi nan dai. Saura ai mubadara da tuba kafin a shaddal azab. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Aw shine wannan duk wannan abin da ban tsoro. Wannan ana magana dangane da su Isra'iliyawa ne waɗannan. Allah ta'ala yake gaya maka mu'min. To waɗannan su ne suka yi musayan rayuwar duniya da na lahira. Suka sayar da duniyan su, suka sayar da lahiran su, suka amshi duniya saboda ɗan abin duniya. Wato kenan wannan abin da su suke na saba ma Taura ɗin su yi wannan su bar wancan, sab kawai don neman abin duniya, ɗan shugabancin duniya kawai. Tunda su wannan ɗan wannan jam'iyya ɗin ne, wannan ɗan wancan jam'iyya ne. To nan yana wannan ana takara, nan ana takara na shugabanci. Kai kuma gashi kai mumini ne kana wannan jam'iyya, kuma ga ɗan uwanka mumini yana wancan jam'iyya. Kowanne kuma yana son candidate ɗinsa ya zama shi ya ci zaɓe. Hawa da haka sai kuka haɗu kuna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaka kwam kwam kuka karkace juna. Kowa yana sai mu namu ne, wa sai namu, sai shi, sai yayi kaman gar dan uwanka mumin. Ba haka abin da suka yi kenan ba. Wannan su suna cewa masu goyon bayan Aus suna ganin sai Aus su ne su zama suka fi ƙarfi, sun fi ƙarfin Hazraj. Hazraj su kuma suna cewa sai sun fi ƙarfin Aus akan sultan garin Makka, an garin Madina. Wane ne zai zama babban mutum? Shi yasa ake faɗace faɗacen, ai kowa yana son ya tabbatar da ikonsa ne. In ya so in zai iya ya baje ɗaya ƙabila ɗin ma in zai yi, ko kuma ya ci ƙarfinsu su sallama su zama tamkar bayi. Yawwa, shine duniyan kenan dama. To saboda wai dan wannan dan abin duniya, matsayi na duniya, mutum ya sayar da lahira. Shine wayannan su ne waɗanda suka sayar da lahiran su, suka siya, suka biya da, suka siya da, suka ce a ba su duniya maimakon lahira. Ma'ana duk da kaji an ce musaya na wannan mun ya fi fito da yawa, kaman la tashtaru bi ayati samanan kaza, muka ce abin da yake nufi kenan, dan abin matsayi na duniya. Nan yana ya ce radu bil ajilati iwadan anil ajila, sun yarda da magaggauciya a matsayin musaya ga barin majinkirciya. Wace ce majinkirciya? Lahira. Magaggauciya duniya, wato gara nan da sun yarda inda ainihin yadda aka yi karo a fagen fama tsakanin mumini da mumini a wannan ɓangare da wannan ɓangaren, sai ce wani sai nasiha da juna. To fa kabilanci, faɗin kabilanci haramun ne a wurin annabi yana cewa laysa minna man qatala ta'assuba, wanda ya yaki don kare kabilansu ba shi a cikin mu. Ta'assubanci ba lalle kabilanci ba, don mu shine muka sani. Ta'assubanci shine goyon bayan wannan akan ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, shine ta'assubanci. A addini ana goyon bayan mai gaskiya ne, ana taimakon gaskiya ne, ba ana taimakon wani ne ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya ba. Ta'assubanci ke. To wanda ya yaƙi domin ta'assubanci ba shi daga cikin mu. Kadun da aka ce ba shi a cikin mu, wato ba shi a cikin mu mu'mini ke. Fala yukhaffafu anhum al'azab, irin wa'annan da suka yi musayan duniyansu da lahiransu, lahiransu da duniyansu kai kenan, suka fifita duniya akan lahira, to ba za a sauƙaƙe musu azaba ba, wala hum yunsarun, ba kuma za a taimake su ba gobe kiyama. In aka sa su a wuta ana ta gasa su, ba batun a ce a sassauta, sai a ce ai nan can suka zaɓa sun ci ya wuce, sun ci ko ba su ci ba. Tun da jama'a ana yaƙi ma ka je ka zaɓi duniya, ka je wajen fagen fama don ka ci, don ka kwamsa maƙiyinka ka.